الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu kallo da saurare na kusa da na nesa, kuna kallon mu kuma kuna sauraren mu kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantarmu mai suna Darul Hadithi Salafiya. Yanzu da muke magana daren Laraba ne, daidai da daren 17 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na tara wanda muka yi wa lamba da I daga cikin jeren giyar shimfiɗa da sharar fage wadda muke wa wannan littafi Sharhu Sunna, wallafar al-Imam al-Hafiz al-Baghawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Bayan bayanai masu tsawo da muka gabatar a baya, sai muka fara hasashen karatun littafin ya taho dab insha Allah. Don haka sai muka ga tun da littafin shi kanshi sunan shi Sharhu Sunna, kuma littafin za mu karanta shi mu yi sharhin shi da Hausa, kuma littafin yana ɗauke da ayoyi na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ingantattu, to wajibi ne mu kawo bayanin wane tafarki ne ahalis sunna suke tafiya don fassara hadisai da kuma gane ma'ana ta gaskiya ta hadisai, kuma menene ya bambance ahalis sunna daga sauran waɗanda ba su ba, da ake jin ahalis sunna su suna da ainihin fassarori waɗanda ake ganin suna shan bamban da waɗanda ba su ba. Mun ji dai ainihin wato ad-dawabit, wato daga cikin ƙa'idojin ga su kamar haka waɗanda nake sharhinsu, a inda muka ce ad-dabitul awwal fahmu sunna fi daw'il Qur'an. Ƙa'ida ta farko da ake buƙatar ka da ka kula da ita wajen ainihin fahimtar sunna shine kar ka sake ka fahimci sunna sai a bisa hasken yadda Ƙur'ani yake. Wato kar ka ce ka gano wani abu a cikin sunna wanda shi abin ya yi karo da Alƙur'ani. To in ka gano haka, ka tabbatar da cewa ko dai sunnar bata inganta ba, ko kuma sunnar ta inganta amma ka ƙetare haddi wajen fahimta. الضابط الثاني, ƙa'ida ta biyu, jam'u ahadithil babil wahid. Dukkan hadisan da za ka yi sharhin su, to ka yi ƙoƙari ka tattaro hadisan matsala ɗaya a wuri guda. Misali, za ka yi bayani dangane da azumi, to sai ka nemo hadisan da Annabi ya magana game da azumi, falalolin shi, darajojin shi, wajabcin shi da sauransu. Za ka yi magana akan noma, sai ka je ka tattaro hadisan Annabi da ya magana akan noma, waɗanne irin falaloli ke ga noma, sannan waɗanne irin haɗurra suke ga noma. Sai ka bi ka haɗa waɗannan hadisai, sai ka ga ka yi bincike a bisa tsari na ilimi. To a nan ne muka kwana, saboda yadda muka ɗauko bayanan ina bi muku su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. A yau zan ci gaba akan addabitu thalith, wato ƙa'ida ta uku daga cikin ƙa'idojin da malamai suka kawo waɗanda su ake bi, waɗanda ke taimakawa a yi wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kyakkyawa kuma ingantacciyar fahimta. Ina fatan wanda duk ke sauraron wannan kaset ɗin kar ya taƙaitu akan sauraron wannan kaset ɗin, amma ya saurari kaset ɗin da ke kafin shi da kuma sauran kasusuwan, za su taimaka mishi wajen ya kyakkyawar fahimta. الضابط الثالث الجمع والترجيح بين مختلف الحديث. Idan aka samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda a zahiri suna karo da juna, to akwai ƙa'ida da malamai suka kawo, ita ce ka yi ƙoƙarin ka daidaita hadisan, kar kawai ka ɗauki ɗaya ka jefar da ɗaya. A'a, in dai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to sai ka yi ƙoƙari. Ga ƙa'idojin kamar haka jama'a. Waɗannan ƙa'idojin mai yiwuwa suna da alaƙa da waɗanda suka gabata a baya, kuma mai yiwuwa suna da alaƙa da waɗanda za su zo a nan gaba insha Allah. Ƙa'idar ita ce, idan ka binciki hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ka tabbatar ingantacce ne.
Sanadan wa matnan, wato wajen salsalar waɗanda suka ruwaito shi sun cancanta a karɓi hadisansu. Sannan matinin hadisin shi kuma ya tabbata, ya inganta. Kenan wannan yake nuna maka malaman hadisi ashe ba isnadi kaɗai suke bincike ba. Yadda suke ba da muhimmancin binciken isnadi, haka suke ba da binciken ainihin wato abin da ya shafi matini ɗin. Dukkan waɗannan malamai ba su ɗaga ƙafa a kan ainihin binciken kowanne daga ciki ba, domin so da dama mutane suna ganin wai kawai malaman hadisi sun damu da isnadi ne ko kuma mutanen da ke ruwaito hadisin kadai. A malaman hadisi suna ba da kyakkyawar kula dangane da abin da ya shafi matini. Zan zo in kawo muku misalin irin wannan wanda za ka ga riwaya a cikin Sahihul Bukhari, amma saboda yadda malamai ke ba da muhimmanci, sai da suka gano cewa a cikin matininta akwai matsala, sai suka fifita wata wadda take ta zo kuma a cikin ainihin wato Bukhari din da Muslim. Za mu zo za mu tattauna wannan insha Allah. Da haka ka'idar farko, hadisinka ya tabbata isnadin shi da matini. To sai muka ce sai ka tafi yawon neman hadisan da ke da alaƙa da wannan matsalar. Ko kun san mun faɗi wannan, mun ce sunan shi al-i'tibar. To ka tafi garin yawon neman kuma sai kai ka cibis da wani hadisi, gashi ya saba wa wancan amma kuma ya inganta. In ba ku manta ba, jiya mun kawo misalin wannan. Ga Annabi ya shiga cikin wani gida sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya ga fatanya, sai ya ce babu gidan da wannan fatanya za ta shiga sai kaskanci ya samu gidan. To yanzu wannan kama Annabi yana kyamatar da noma kenan ko kuma ajiyar fatanya a gida. To in ka tafi yawon bincike kuma sai ka zo sai ka samu hadisan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗin falalar noma da falalar dashe, cewa babu wanda zai dasa wani ice ko ya noma wani abu wanda dabba ko tsuntsu ko mutum za su ci sai ya zama sadaka gare shi. Sannan Annabi yake cewa idan kiyama ta taso ga ka za ka yi dashen dabino, to kar ka fasa, ka dasa ɗin. Yanzu kaga waɗannan hadisan a zahiri to suna karo da juna. To sai ka tsaya sai kai nazari, dukkansu sun tabbata? E, ka'ida ta farko kenan. To ka'ida ta biyu shine wannan abin da muke akai, sai kai ƙoƙarin at-tarjih. To tarjihi ɗin nan zaka fara ne tun daga matini tukuna, tun da dai ka tabbatar isnadi ya inganta, matini ya tabbata. To yanzu sai ka zo sai ka fara duban matanin wancan da matanin wannan, akwai yadda za a tafiyar da su su tafi tare? Shine kuka ji abin da muka yi ajiya. Malamai suka bincika suka gano da Annabi ya ga fatanya a gidan can ya nuna haɗarinta, nan kuma ya nuna muhimmancin noma. Ashe yana magana shagaltuwa da noma hallaka ne. Amma in noma bai shagaltar da kai daga ibada, daga neman ilimi, daga ayyukan alheri, daga zakka, daga kyautatawa, to noma kuma yana da falala. To yanzu kaga an haɗa maka hadisan guda biyu gaba ɗaya, an yi maka fassara su ingantacciya. Don haka duk ran da ka ga wani ya shagaltu da noma, to sai ka faɗi wacce magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Dama ga Annabi ya faɗi kaza, ya yi kaza. To in har ba zai dawo ya kula da addini, ya kula da iyalan shi ba saboda noma, to sai a ce mishi noma ya zama sharri, saboda dama ga magana da Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. To in ka samu wanda yana noma kuma yana ba da haƙƙin Allah, yana ba da haƙƙin iyalan shi, shi kuma sai ka ainihin jawo mishi hadisan falala dangane da noma. To kaga yanzu kaya abin da ake kira aljam'u wat tarjihu, ka haɗa hadisan biyu wuri guda. Ina fata an gane, ka haɗa hadisan wuri guda. To idan aka samu matsala ta kai matsala, to akwai nau'i na biyu na tarjihi. Yanzu wannan aljam'u wat tarjih, wato ka haɗa hadisan, wannan ka karkatar da shi nan ga fassara shi, wannan ka karkatar da shi nan. To amma in ya kasance ka kasa haɗa su kai aiki da su ko ka fassara su gaba ɗaya, to ina son tukuna ka natsu, kakka zargi hadisan, ka da ka ɗora zargin a kanka. Yana nuna kana da ƙarancin ɗayan abu huɗu ko dukansu. Ko dai kana da ƙarancin harshen Larabci, ko kana da ƙarancin ilimin hadisi, ko ilimin fiƙihu, ko kuma ilimin usulul fiƙihi.
Idan waɗannan ilmomi guda huɗu suka wadace ka, yana da wahala a samu wani hadisin Annabi da zaka ga ya karo da wani, sai ka sanya za ka yi ka fassara su. Ku kiyaye, ka ƙware a harshen Larabci. Ɗan uwa, kar ka manta maganar da ne, ban ce ka zurfafa ba, ka ƙware game da harshen Larabci, abin da ya shafi nahau da sarf da balaga da adab, ka ƙware da wannan. Na biyu, ka ƙware game da ilimin hadisi, mustalahul hadith, jarh wa ta'dil, ilmu usulul hadith. Ka ƙware da ilimin usulul fiqh da alqawaidul fiqhiyya. Sannan ka ƙware da abin da ya shafi fiqhu shi kanshi, ka san fiqhu zai taimake ka wajen tarjihi, kamar hadisin inna ma hiya bad'atun minka, da wannan ya zo ya ce wa Annabi in mutum ya shafi azzakarin, sai Annabi ya ce gaɓarka ce. Can kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce me? Ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda da ya taɓa azzakarin shi to sai ya alwala. Sai malamai suka ce kaga babu karo. Me yasa? Saboda can yana magana akan in dai ka taɓa azzakarinka ne kamar yadda kake taɓa gaɓarka. To menene dilalatul iqtirani? Menene ya taimake ka ka fahimci haka a Larabci? Saboda Annabi ya ce inna ma hiya bad'atun minka, ai azzakarinka gaɓarka ce. Wato in dai ka taɓa azzakarinka irin yadda kake taɓa kowace gaɓarka, to alwala bata karye ba. Domin ba wanda zaka ga yana shafa hannun shi saboda sha'awa. Duk jarabar shi ba za ga yana shafa hannun shi ko yana shafa goshin shi ko yana shafa bayan shi saboda sha'awa ba. To in dai har larurar da ta sa kake taɓa bayanka, susa ta sa ka taɓa azzakarinka kai tsaye ba tare da wani ha'ili, ba tare da wani abu da ya sha makance ba, alwalarka tana nan. To amma in har ka taɓa azzakarinka da manufa irin ta masu zakar, ka shafi azzakari, azzakari ne irin wadda namiji ke shafan azzakari ya ji daɗi, to alwalarka ta karye. Wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya waɗanda malamai suka bayar dangane da waɗannan hadisan guda biyu. To kun ga yanzu waɗannan hadisan suna daga cikin kyawawan misalin da za mu yi. Ƙarancin ilimi na waɗannan abubuwan da muka faɗi a ƙasarmu a shekarun baya, sai muka ji malamai a ƙasar nan in suna karantar da Bulugul Maram, wanda Bulugul Maram ya ɗauko waɗannan hadisan guda biyu, da zaran malaman sun zo sai ka ji sun ɗauki wanne ne suka saba da shi, sai su ce ai wanda ya taɓa zakarin shi kawai alwala ta kare. Wancan inna ma hiya bad'atun minka, sai su ce an shafe shi, sai su ce an shafe shi. Wanda wannan magana za mu zo mai magana a kanta dangane da ina hukuncin kawai ka ce an shafa aya ko an shafa hadisi, za mu zo mu tattauna insha Allah. Don haka mataki na biyu kenan, aljam'u wa tarjih. Matakin farko aljam'u wa tarjih, ka haɗa su, ka fassara su, kowanne ka bashi kyakkyawan ma'anar shi. Har wa yau ga hadisai can a ƙarshe-ƙarshen Bulugul Maram, za ka ji inda Annabi yake tsoratarwa game da ba da shaida ba a tambaye ka ba. Nan take kuma sai ga wani hadisin yana ba da muhimmancin bayar da shaida ba a tambaye ka ba. Mana mafi alherin ku shine wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. Wata riwaya kuma ta ce mafi sharrin ku shine wanda ya ba da shaida ba a tambaye shi ba. Yanzu waɗannan hadisan dukkaninsu kowanne nan ya ce mafi sharri, nan ya ce mafi alheri akan abu ɗaya. Malamai sai suka gano duk wanda ya zo ya ba da shaida ba a tambaye shi ba, wadda za ta haɗa bayi su bauta wa Allah, kamar ganin wata ko wata matsala wadda za ta sa bayi su ainihin sadu da Allah, su bauta wa Allah, to wannan ainihin ya zama mafi alheri. Mutumin da ya ba da shaida tsakanin musulmi guda biyu da ake ƙoƙarin sulhunta su, gaba ta ɓarke ko kuma rashin sulhu ya faru, shi kuma ya zama mafi sharri. To kun ga waɗannan ƙananan misalai ne ko kaɗan ne cikin misalan da za ka ga zahirin hadisai suna karo da juna, amma sai ka yi amfani da wannan ilimi da ake kira ilmu mukhtalafil hadith, wato ilimin da ke taimakonka wajen iya warware rigingimun da ake gani a tsakankanin hadisai. Don haka jama'a ku kiyaye wannan ilimin hadisi, ilimin usulul fiqhi, A ƙarƙashin shi alƙawa'idul fiqhiyya, ƙwarewa game da harshen Larabci, sannan sai kuma abin da ya shafi wato shi kan shi sanin ainihin fiƙihu ɗin. Ka karanci littattafan fiƙihu? Shi yasa mu 'yan salafiya ba mu hana a karanta littattafan fiƙihu ba na mazhaban Malikiya ko Shafi'iya ko Hanabila, amma abin da muka hana shi ne a kafe a kan littafi ko da ga dalili ya zo daga Allah ko daga Annabi ya saba mishi. Saboda haka ahalis sunna a Najeriya da kuka yi wa kanku jafa'i, mafi yawancinku kuka daina karanta ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Kurɗabi, wannan jafa'i kuka yi wa kanku. Duk duniya ba a taɓa samu a cikin tarihin ahalis sunna haka ta faru ba. Ana karantar da littattafan fiƙihu a kowace nahiya. Idan a Saudiya kake, za su koya maka littattafan ainihin Hanabila. Idan kana ƙasashen Pakistan ne da Malaysia da sauran, za su koya maka littattafan Shafi'iya da Ahnaf. Idan kana ƙasashen Maghribul Arabi, za su karantar da kai littattafan Malikiya, domin su ma ita suke bi. Idan kana ƙasashe ne waɗanda ake karatun littattafai irin na ainihin wato Shafi'iya, Hanafiya, Hambaliya, duk inda kake za su karantar da kai, kamar yadda muka ji shi kanshi mai littafin nan Bagawi an karantar da shi littafan fiƙihun Shafi'iyya. Wannan bai hana shi ya dawo ya zama salafi, ya tsaya akan abin da dalili ya karkata a kai ba. Sai dai ka'idar ita ce a fara gabatar da Alkur'ani da sunna, sa'annan duk abin da zai biyo baya sai biyo baya. To kaga wannan kenan akwai babban aiki akan ahlus sunna na samar da makarantu waɗanda suka amsa sunansu. Shi yasa ahlus sunna, ku je ku binciki makarantun islamiyyan da kuke da su. Shin suna yin abin da ya dace ko suna ɓata wa 'ya'yanku rayuwa da lokaci, ana ta hayaniya da ɓata wa juna lokaci su da malaman? Shin kun ba da muhimmanci game da samar da ƙwararrun malamai, nagartattun littattafai? Shin kuna ɗibo waɗanda za su ba ku shawarar me ya kamata a yi, ko kuwa dai kawai in dai 'ya'yanku na zuwa islamiyya shikenan kuna ganin ibra'u zimma, wato kun sauke nauyi a kanku? Akwai sauran aiki. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To don haka kun ji matakin farko, ƙoƙarin haɗa hadisan. Mataki na biyu, idan ka kasa haɗa hadisan, to sai kai ƙoƙarin binciken ko kana da masaniyar tarihi. Misali, wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi ne a lokacin yaƙin Khaibar. Wancan hadisin kuma Annabi ya faɗe shi ne a lokacin da aka ainihin tafi Hajjatul Wada. To sai aka ga sun saba, kuma an yi ƙoƙarin haɗawa an kasa. To ana da tarihi a hannu, shine wannan hadisin Abu Huraira ya ce da muka je yaƙin Khaibar sai Annabi ya ce kaza. Wannan hadisi Jabir ya ce da muka je Hajjatul Wada sai Annabi ya ce kaza. Sai a ga maganganun sun yi karo kuma aka kasa haɗawa, to sai a gabatar da maganar Jabir da ya ruwaito hadisin Jabir, sai a ce ya zama nasikh, hadisin Abu Huraira ya zama mansukh. Me yasa? Hajjatul Wada an yi ta a shekara ta 9, yaƙin Khaibar an yi a shekara ta 7. To kaga wanne aka fara yi? Yaƙin Khaibar. To Hajjatul Wada ta zo daga baya. To maganar da Annabi ya faɗi, in aka samu ta yi karo da wadda ya faɗi a can baya, ku kiyaye, to sai a ce wadda ta zo daga ƙarshe ta shafa ta farkon, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine ya zama maganganun duk sun zo da salo ɗaya. Idan aiki ya saba wa magana ko magana ta saba wa aiki, a nan ba karo ba ne ko kaɗan, ko miskala zarratin, sai in magana ce ta saba wa magana ko aiki ya saba wa magana, ai aiki ya saba wa aiki, to shine sai a ce an samu karo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce in za ku tsuguna kar ku fuskanci alƙibla, kar ku baiwa alƙibla baya. Wannan hadisi ne sahihi, yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim da ainihin Sunan Tirmidhi. A cikin riwayar Tirmidhi, har sahabi Abu Ayyub al-Ansari da ya ruwaito hadisin ya ce, a har da Muslim ma, a riwayar Muslim ya ce da muka je ƙasar Sham sai muka samu sun giggina ɗakunan ban ɗaki suna fuskanta alƙibla. Ya ce sai mu shiga mu tsuguna, amma muka zo tsugunawa biyan buƙata sai mu ɗan waskace haka dan dai kar mu saba wannan hadisin. Sannan in muka fito kuma sai mu roƙi gafara Allah, ma'ana mu ce gufranaka ko kuma wani abu makamancin haka. Idan an fahimci wannan, Yanzu kun ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da cewa fuskanta alƙibla ko baiwa alƙibla baya bai halatta ba wajen tsuguno. Aikin sahabban da suka ruwaito kuma hadisin sun fahimci cewa ko a ginannen ɗaki ne, ko da a cikin ban ɗaki ne, to bai halatta a fuskanci alƙibla ba. To sai wani sahabi mai suna Abdullahi ɗan Umar, shi ma sai ya ruwaito tashi riwayar sahihiya, tana nan a cikin ainihin Sahih ko Sunan Abi Dawuda da Musnadul Imami Ahmad. Yana cewa me? Wata rana hau sama ɗakin yar uwata Hafsa. Wannan riwaya har Bukhari ma ya yota. Na hau sama ɗakin yar uwata Hafsa, sai na tsinkayi, sai na hangi Annabi gashi can a cikin ban ɗaki ya tsuguna, ya baiwa ainihin alƙibla baya, yana fuskantar Baitul Maqdis. To yanzu wannan hadisin ya saba wa wancan kenan zaka ce ko? Malaman hadisi sai su ce bai saba da ba, don wancan magana ce Annabi yayi, nan kuwa aikin shi aka gani. To sai a ce ba su saba ba. Ka'idar ita ce alƙaulu muqaddamun alal fi'il. In aka samu Annabi ya faɗi magana, ya ce a yi kaza, sai kuma aka samu aikin shi ya saba wannan abin, sai a aje aikin shi, ba za a kwaikwaye shi a nan ba, sai a kwaikwayi maganar shi, sai a bi maganar shi. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da fatar bakin shi ya sa mai mata 10 ya saki shida, ya bar huɗu. Kenan yanzu Annabi ya halatta kadai a yi mata huɗu ne. A aikace shi kuma sai ya yi mata tara. To yanzu ba za ka yi koyi da shi ba ko kaɗan akan aure fiye da huɗu, sai kai koyi da shi a magana shi kada a wuce huɗu. An fahimci wannan da kyau ko? To abin da ya aikata kuma fa, idan kana da dalilin khususiya sai ka ce khususiya ce gare shi. In baka da khususiya, dalilin cewa khususiya ce, sai ka ce to abin da mu za mu yi aiki da shi shine umarnin shi, shine maganar shi. Wancan kuma sai ka ji malamai suna fassarori cewa maiwa wata larura ce, maiwa wata buƙata ce, mai yiwa, mai yiwa, mai yiwa, haka sai su ta kawowa. Amma dai duk sanda magana Annabi ta faɗi kaza a yi, aikin shi kuma ya saba wannan, to ba za a yi hujja da ainihin aikin Annabi ba. Da wannan sai aka kuskurantar da malaman fiƙihu, za mu zo mu ji wannan karatun. Sai aka kuskurantar da malaman fiƙihu waɗanda suka yi ƙoƙarin haɗa waɗannan hadisan guda biyu. Don wasu sai suka ce wancan hadisin na Abu Ayyub al-Ansari yana magana idan a fili ne. Idan a fili ne to kaka fuskanci alƙibla, kaka baiwa alƙibla baya. Amma idan a cikin ɗaki ne ko a cikin ban ɗaki, to wannan ko ka fuskanci alƙibla ko ka bata baya babu komai. Sai suka ce sun yi haka ne domin haɗa hadisan. Wannan mummunan kuskure ne. Ba su ɗabbaka ƙa'idar cewa maganar Annabi da aikin Annabi in suka samu karo, to ana gabatar da magana Annabi ne a bisa aikin shi ba. A ƙarƙashin wannan, dole lokacin da zaka ce hadisan nan sun yi karo sai ka duba aiki da aiki ne, magana da magana ce, to sannan sai ka ce sun yi karo. Amma in magana da aiki, aiki da magana, to ba sa karo, ana gabatar da magana ne kawai. Ka duba da kyau kai kanka a gidanka, kakan ce kada wanda ya sake zama a wurin nan, sai ka kafa doka, amma kuma sai a zo a same ka ka zauna a wurin. Me yasa? Akwai fassarori da wannan zaman ka zai iya ɗauka. Ko dai su mutan gidan su ka kafa wa doka amma ban da kai, saboda wani kiyaye musu mutuncinsu ko lafiyarsu ko wani haɗari da kake kautar da su daga gare shi. Ko kuma kai ɗin da ka zauna a wurin wata larura ce ta sa ka zauna, ka hana kowa har da kanka, ka zo za ka wuce wurin sai wani jiri ya ɗauke ka sai ka zauna, ashe ka ga larura ce. To don haka wani ba zai yi hujja da cewa ai da ka hana amma ka dawo kana yi, don haka wannan ya nuna ƙofar ka buɗe ƙofa a ci gaba da yi kenan. A cikin ilimi ba a yin wannan. To kun ga dalilin da ya sa a baya na ce sai ka ƙware da waɗannan ilmomi guda huɗu. Daga ciki na ce ilimin fiƙihu da ilimin ƙawa'idul fiqhiyya da ilimin usulul fiqhi. Ka san fiƙihu ɗin shi kan shi, ka karanci ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, ka karanta wannan. Ka shiga ka karanta littafan fiƙihun mazhabobi daban, Hanafiya, Shafi'iya, Malikiya, Hambaliya, ka karanta. Sannan ka karanta littattafai irin su Qawaninul Fiqhiyya ta Ibn Juzayyin, ka karanta littattafai irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ta Ibn Rushd. Idan na ce ka karanta, ina nufin ka je malamai su koyar da kai, saboda a warware maka littattafan, kai musu kyakkyawar fahimta. Waɗannan littattafan za su taimake ka wajen ka rinka gane me yasa Imamu Shafi'i ya faɗi kaza, me yasa Maliku ya saba shi kuma ya ce kaza. Wato waɗannan littattafan ana kiransu littattafai ne na fiqhul muqaran, wato fiqhu ne wanda ana gwada mazhaba kaza da mazhaba kaza, sannan kuma a bayyana dalilin kowace mazhaba. To amma kuma akwai wani kafcecen littafi da Al'imamu Ibnu Abdulbarri ya rubuta. Wannan kam in dai ka koyi wancan wurin malamai, da kanka za ka iya karanta wannan. Mujalladi 16 ne. Al-Istidhkar. Al-Istidhkar littafi ne da Ibnu Abdulbarri ya rubuta shi don ya rinka kawo hujjojin fuqaha'ul amsar, malamai na birni, su ne su Al'imamu Malik, Al'imamu Shafi'i, Al'imamu Ahmad. Kowanne yana duban menene dalilan shi, kuma me yasa ya faɗi kaza, sannan kuma wace magana ce ta dace daga cikin maganganu. A cikin wannan littafin Ibnu Abdulbarri ya bayyana ƙwarewar shi da sanin mazhabobi da kuma iya amfani da kayan aiki na ilimi wajen tace ilimi da kuma ainihin amfani da rariya wajen tabbatar da abin da yake tsaba ne daga tsakuwa na ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Da haka jama'a, kun ji mataki na biyu shine me? Sai ka karkata kan dalili ɗaya saboda ka kasa haɗawa, amma kana da tarihi. To a nan ne nake ba da shawara da nasiha, malamai da ke karambani suna ɗaukar littafin Bulugul Maram don su karantar. Bulugul Maram ba ƙaramin littafi ba ne. Manta da cewa ka iya fassara larabcin shi ko kuma ka iya karanta larabcin shi, don Bulugul Maram littafi ne da aka rubuta shi a ƙarƙashin ilimin hadisi. To in baka yi ilimin hadisi ba, ka zo kana karanta shi da tsuran larabci, to shine za a samu irin fassarar da muka ji kuna yi shekaru 20 da suka wuce. Ka zo ka karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajlisu fi witrin min salatihi, manzon Allah ya kasance yana ainihin zama a sallar wutiri. Haka sai mutum ya ce maka a sallar wutiri ne Annabi yake jilsatul istiraha. Me yasa? Bai san abin da ake nufi da witrin min salatihi ba. Mara ake nufi raka'a ta ɗaya kafin ta biyu, raka'a ta uku kafin ta huɗu. Sannan sai ka ji mutum ya karanto Bulugul Maram, Ibn Hajarin ya ce rijaluhu thiqat. Shi Ibn Hajar yana cewa mutanen da suka ruwaito hadisan, hadisin amintattu ne. Shi kuma wannan sai ka ji ya ce rijaluhu thiqat, kafafuwan hadisan a kakkafa suke. To kun gani, yana duban abin ne da larabci, wanda yake larabcin ma ya nuna bai iya ba, domin rijal jam'in rajulu ne, ba jam'in rijulu ba. Jam'in rijulu shine arjul. Ashe in kun gane wannan, to lallai ba zai yiwu ka ɗauki Bulugul Maram kawai kana karanta shi, in ka ga wannan hadisin ya saba wannan, kawai sai ka ce to wannan ya shafa wannan ba. A'a, baka da'awar ya shafe sai ka shawo sharaɗi na farko, shine ka kasa haɗawa. Sharaɗi na biyu, kana da tarihi wanne ne Annabi ya fara faɗi sannan ya faɗi wanne. Idan baka da wannan, to sai ka tsallaka zuwa sharaɗi na uku, shine me? Sai kai ƙoƙarin tarjihi. Tarjihi ma'ana gwada ƙarfin hadisan, tare da tun farko ka tabbatar wannan sahihi ne, wannan sahihi ne. To yanzu sai ka koma baya, sai ka sake bincike game da ingancin hadisi. Idan ka gano ɗaya sahihi ne, ɗaya hasan ne, to yanzu sai kai tarjihi, sai ka karkata akan sahihin. Shi wancan hasan ɗin daga yanzu ya tashi daga martaba hasan. Idan matsalar da ka gano ta cikin shi ita ce akwai wani mutumin kirki a cikin hadisin amma mai mantuwa, to sai ka kira shi shaz. To shi kuma wancan fa sai ka kira shi mahafuz. Idan kuwa ka gano wannan da ka ce hasan ne, sai ka gano wannan mutumin da ke cikin shi akwai wasu lokuta da yakan sha giya, wato yana da ɗabi'a ta fasikanci, da ka matsa bincike ka gano, to sai ka ce hadisin shi ya zama munkar. Wancan kuma hadisin sahihi sai ka ce ya zama ma'aruf. To yanzu shi kenan, Ka samu hanyar da za ka jefar da ɗaya, ka yi aiki da ɗaya. Wannan hanyar hanya ce ta tarjihi. Ita ce ka bi hanyar farko, ka tabbatar hadisan sun inganta, sai ka dawo sai kai ƙoƙarin haɗa su, sai suka gagara haɗuwa. Sai kai ƙoƙarin wanne ne ya shafa wani, sai zan baka da tarihi. To sai ka dawo sai ka sake maimaita takhrijinsu. Mai yiwuwa sai ka gane ɗazu gaggawa ko kuma baka lura ba ta sa akwai wata matsala cikin ɗaya daga cikin hadisan. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To duk wanda ka gano yana da matsala, da gwargwadon matsalar da gwargwadon haka za ka hukunta shi. In ka gano ɗaya daga cikin masu riwayan mutumin kirki ne, amma yana karɓar riwaya wurin kowa, baya tacewa, sai a ce ya zama gafalalle, yana da alghafla, don haka hadisin shi ya zama shaz, wancan ya zama mahfuz. In aka gano cewa wannan mutumin yana da matsala wadda ta mai da shi fasiki, ta sa ba a karɓan hadisin shi, sai a ce hadisin shi ya zama munkari, wancan ya zama ma'aruf, ya zama sahihi. Ka ji hanya ta uku. Hanya ta huɗu ita ce idan waɗannan matakan guda uku suka gagare ka, sai ka yi abin da malamai suke kira at-tawaqquf. Sai ka aje hadisan, ka tattara su gaba ɗaya, sai ka aje su gefe guda. Ba za ka yi aiki da ko ɗaya ba, ba za ka yi fatawa da ko ɗaya ba. Domin in kai aiki da ɗaya, to ai ga wani can na karo da shi kuma ka kasa gano ma'anar shi. In kai fatawa da ɗaya, to ai ga ɗayan can shi kuma yana karo da shi, ka kasa ba da ansa a kan shi. To shine sai malamai sai suka ce sai kai at-tawaqquf. To wannan at-tawaqquf in kai, ba wai shikenan zaka watsar ba ne, a'a, zaka ci gaba da bincike ne jama'a. Sai ka samu wani malamin bayan shekara 10, sai ka ji ya ce to yanzu ya gano yadda zai da waɗannan hadisan. Ya gano ɗaya daga cikin hanyoyin can uku, shine ya bi matakin farko ya kasa, ya bi na biyu ya kasa, ya bi na uku ya kasa. To yanzu gaba ɗayan abin ya zama mishi kacibis. To sai ce maka bayan shekara 10 yanzu ya iya gano yadda zai haɗa hadisan, ko kuma bayan shekara 10 yanzu ya gano nasikh wal mansukh. Sai ce maka bayan shekara 10 yanzu ya gano rajihi daga marjuh. To amma kun san yaya suke wannan aikin? Shine malaman hadisi ba da ka suke ba. Duk abin da ka binciko za ka zauna ka rubuta shi, sai ka ajiye. Idan ka ajiye, sai ka yi mishi file. Banda kana da file, in kai dan zamani ne akan kwamfuta, ya kamata ya zama ka fitar da shi kai printing, saboda matsaloli na virus da makamantansu. Sai kai printing, sai ka ajiye, sai ka ɗan yi rubutu a jikin file ɗin kaza kaza, sai ka ci gaba da harkokinka. Kuma munasaba ko kuma lokaci zuwa lokaci kana waiwayar wannan bahasin naka, kana ƙara bincike, kana ƙara nazari, kana ƙara gano abubuwa. Sannan kuma kana tuntuɓa, ita ce consultation. Kana tuntuɓan 'yan uwanka masana, kana tuntuɓan malamai waɗanda suka gabace ka. Wani lokacin ma ka zo cikin ɗalibanka sai ka jeho matsala. Mai yiwa Allah ya taimaki wani da basira garin tattaunawa ya fito da wata mafita wadda za a iya samun yadda za a yi da hadisa. Saboda haka a cikin wannan shekaru da za ka zauna fa, ba wai ka watsar da abin ba ne. Kuna fahimta jama'a? To waɗannan ƙa'idojin, kamar yadda na ce, kun ji a cikinsu na taɓo wasu daga cikin na baya, kuma na taɓo wasu daga cikin na gaba. Kaga na yi maganar nasikh wal mansukh. Yanzu kowa ya ji yadda ake nasikh wal mansukh, bayan ka ji yadda ake at-tarjih. To dangane da matsala ta aljam, jama'a, manyan masana irin su al-Imamu Tahawi sun rubuta manya-manyan littattafai dangane da ainihin wannan matsala. Al-Imamu Tahawi ya yi rubutu jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan garibul hadith. To, kawo su. Mafi girman littafi da aka rubuta akan wannan jama'a shine Sharhu Mushkil al-Athar. Ikon Allah, kun ga wannan malamin Shu'aib al-Arnaut shi ya zauna yi wannan aikin. Malamin nan da ya aikin Sharhu Sunna, shi ya wannan aikin, shi ma mujalladi 16 aka buga shi, ɗaya, biyu, haka guda 16. Hadisin duk da kake ganin yana karo da wani, to sai ka ɗauka Sai ka ainihin dubi wannan littafin, sai ka gano hadisin, sai ka ga ya ɗauko wannan hadisin da kai a tunaninka yake karo, sai ainihin ya warware maka, ya ce ga bayani, ga bayani, sai ya warware maka. Aikin wannan littafin kenan. Naka ɗalibai su sani, babu littafi hafili kamar wannan, babu babba kamar wannan a cikin wannan babin wanda ainihin su manyan malamai suka ainihin rubuta. Sai dai shi littafin, in ka fahimci abin da muke magana, to ba ya yi tartibin littafin ba ne, bai ce babin sallah, babin zakka, a'a. Kawai zai kawo maka hadisai dangane da zakka waɗanda suka yi karo, sai kuma ka ji hadisi na gaba shine dangane da cin nama wanda zai karo, dangane da shan ruwa a tsaye, dangane da aure, haka yake kawowa. Sai aka samu ga wani babban malami ya zauna ya tartibin shi, Khalid Mahmud Arrabat, ya yi Tuhfatul Akhyar bi tartibi sharhi Mushkil al-Athar. Wannan littafin gashi nan, mujalladi 11 ne ko 12, gashi nan ya zauna ya wannan aikin. To amfanin wannan littafin a bisa wannan shine, lokacin da wannan a hargitsa yake tsakanin zakka da azumi da aure da tauhidi, wannan kai tsayin kaje zai ce maka kitabu tahara. To duk hadisan da suka rikice maka game da tsarki sai ka taho nan. Amma wancan kuwa za ka ci gaba da lalube ne cikin mujalladai 16 ɗin ko 15 har sai inda Allah ya datar da kai. Amma wannan kai tsaye za ka tafi ne. Don haka fa'idar wannan Tuhfatul Akhyar kenan akan asalin nashi. Jama'a, kun fahimci wannan? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Littafin da ke biye da wannan wajen nagarta shine littafin Ta'awilu Mukhtalafil Hadith والرد على من يريب في الأخبار المدعى عليها التناقض. Ma'ana, hadisan da kake ganin suna karo da juna, to ga inda za ka fassara su. Sannan da kuma raddi ga waɗanda suke kawo shakka game da hadisan Annabi cewa ai hadisan ma suna karo da juna. Al'imamu Ibnu Qutayba Ad-Dinawari, Abi Muhammad Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba. Wannan littafin gashi nan ta haƙiƙin Malam Salim. Ka samu wannan littafi a matsayinka na ɗalibi in hadisai suka rikice maka, da kuma raddi ga 'yan ƙalaƙato waɗanda suke cewa ai saboda hadisan ba Annabi ne ya faɗe su ba, ai saboda ba gaskiya ba ne, shi yasa ake samun tufka da warwara a cikin ainihin hadisan. Ina fatan jama'a sun gane wannan. Jama'a, wannan ita ce ka'ida ta uku daga cikin ka'idojin da ake bi wajen fahimta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mai duk hadisin da ya karo, to karka ce wani ya shafa wani, sai ka yi ƙoƙarin bin waɗannan matakan. الضابط الرابع, ƙa'ida ta huɗu, ma'rifatun nasikh wal mansukh min al hadith. Sanin hadisan da suka shafa wasu da kuma hadisan da aka shafe. Ina ganin wannan na yi muku bayanin ƙa'idojin, amma dai babbar ƙa'ida ita ce karkai gaggawa cewa hadisi kaza ya shafa kaza da kawai mujarradin ra'ayinka ko don ya saba abin da kake akai. Muna jin irin wannan wauta a cikin waɗanda ake cewa malamai ne a Najeriya, da an jawo hadisi kawai ya ji ya saba mai, sai ce an shafe shi. In ka ce wa ya shafe shi, wace ka'idar ka bi ka gano an shafe shi? Sai ce wai ba a yarda da shi ba ne. Ku koyi manhajin malaman hadisi. Malaman hadisi ba sa shakka gaya kuwa magana, sai a ce ba a yarda da kai ba mana. Yau da an yarda da kai, ai daga ka faɗe ba wanda zai maka musu. Kawo mana dalili. In ya ce baya son jayayya, sai a ce ita ka jawo, kai ka jawo jayayya. Suna da hanyoyi da suke muku wayau. Sai ce a shi bai yi ilimi don jayayya ba. Ba kai ilimi don jayayya ba, amma ka shiga abin da baka da ilimi a kai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka baka cewa an shafa hadisi sai kana da tarihi a hannunka. Tarihin yaushe Annabi ya faɗi wancan, yaushe kuma ya faɗi wannan. A nan ne zan iya bugun ƙirji in ari bakin Ibnul Qayyim in faɗi wannan maganar da Ibnul Qayyim ya ce: ya kai ɗan uwa, ka sani da cewa hadisan Annabi waɗanda aka shafe da waɗanda suka shafa wasu ba su kai guda 10 ba. Ya ce ba su ma kai rabin 10 ba. Me Ibnul Qayyim yake nufi da wannan maganar? Ita ce kenan duk wani hadisi da kake ga yana karo da wani, Ko da akwai tarihi tattare da su ko, kar ka fara da'awar an shafe tukuna, sai ka yi ƙoƙarin haɗawa. Idan ka yi ƙoƙarin haɗa su ko, to za ka iya ganowa insha Allah. To malamai sun yi rubutu don su taimake ka da ƙa'idoji. Mafi girman rubutun da na san an yi wanda yake cike da ƙa'idoji kusan guda 100, waɗanda sai ka bi ɗaya bayan ɗaya ka yi nazari tukuna kafin ka dira a kan bus stop da zai ce maka to yanzu hadisi kaza ya shafa kaza, shine littafin Al-I'tibar fi Nasikh wal Mansukh min al Athar na Malam Abubakar Muhammad Dan Musa Alhazimi Alhamzani. Littafin Ma'rifatun Nasikh wal Mansukh ko Al-I'tibar fi An-Nasikh wal Mansukh na al-Imam Abubakar Al-Hazimi. Idan ka samu wannan littafin, dan uwa, kar ka shiga karatun littafin sai ka karanta muƙaddimar shi kaf. A cikin muƙaddimar ce Malam Hazimi ya lissafi waɗannan ƙa'idoji kusan guda 90 da wani abu, waɗanda waɗannan ƙa'idojin zai gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Duk hadisin da kake tunanin wannan ya shafa wannan, gwada wannan ƙa'ida a kansu tukuna, tsallaka zuwa waccan, tsallaka zuwa waccan, tsallaka zuwa waccan, ga su nan duka a cikin muƙaddima, ga su nan ya kawo alwajihu tasi, alwajihu thalith ashar, alwajihu kaza, ka je duk ka gani. Saboda haka hatta ita kanta cewar hadisi ya shafa hadisi, samun tarihi a hannu ɗin ba shine mataki na farko da ake so ka duba ba. Sai ka yi ƙoƙarin haɗa su tukuna, in ya gagara sannan sai ka amfani da tarihin da kake da shi. Jama'a, kuna fahimta wannan da kyau? Sannan ga littafin Annasikh wal Mansukh min al Hadith na al-Imamu Abu Hafs Umar ibn Ahmad ibn Uthman, wanda aka fi sanin shi da Ibn Shahin. Wannan littafin shine mafi daɗewa a iyakar sani na da bincike na daga cikin littafan da ainihin aka rubuta a ƙarƙashin wannan, domin kaga a cikin ƙarni na huɗu malamin ya rasu. Ya rasu hijira na da 380 da ainihin biyar da rasuwa. Yanzu kusan shekarar shi 1100 da wani abu da rasuwa. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mai. Sannan sai littafin Abdurrahman bin Aljauzi mai suna Ikhbaru Ahlin Rusukh fil Fiqh wa Tahdith bi Miqdar al Mansukh min al Hadith. Wannan littafin Ibn al-Jauzi ya rubuta shi. To wannan littafin na daga cikin abubuwan da ya bambantu da su shine malamin da ya rubuta ƙwararre ne a hadisi kuma ƙwararre ne a fiƙihu. Saboda haka ya yi yawo a cikin duniya hadisi da fiƙihu, ya yi ƙoƙarin zaƙulo maka. Yana isharar waccan magana ne, yana son ya nuna maka hadisan da aka shafe in hikkon nana ne 'yan kaɗan ne. Shi yasa ya ce bi miqdaril mansukh min al hadith, 'yan kaɗan ne daga cikin waɗanda aka shafe. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Sannan sai Rusukhul Ahbar fi Mansukhil Akhbar na al-Imam Abu Ishaq Burhanuddin Ibrahim Dan Umar al-Ja'bari. Al-Ja'bari shi rubuta wannan littafi Rusukhul Ahbar, wato zurfafuwa ta masu sani, fi Mansukhil Akhbar, game da hadisan da aka shafe su. Kana buƙatar ka samu waɗannan littafan. Sannan wani matashi ɗan ƙasar Yaman ya rubuta wannan littafi, shi kuma Abu Mu'az Sa'id ɗan Sa'adi Al-Khawlani, ina fata an gane, da shi da Abu Muhammad Nabil ibn Muhammad Al'ammari. Wannan littafi gashi, Aljami'u Sahih min Nasikhil Hadisi wa Mansukhihi. Su sun takaita sai da suka binciko waɗanne ne suka inganta, sannan suke tattauna wannan ya shafa wannan ko wannan bai shafa wannan ba. Suna daga cikin bambancin da ke tattare da waɗannan littafan. Waɗannan littattafan wani lokacin suna ɗibo hatta hadisan da ba su inganta ba, su yi ƙoƙarin tattauna su tsakanin su da hadisan da suka ainihin inganta, wanda in kun fahimci ƙa'idar da na kawo da farko, to wannan ma ya saba ma asalin ƙa'idar, domin ƙa'idar ita ce sai hadisan sun tabbata tukuna sannan ake ƙoƙarin haɗa su. In abu ya gagara, an san tarihi, a ƙoƙarin bayyana wanda ya shafe da wanda ainihin aka shafe. Jama'a, kun ji, wannan ita ce ƙa'ida ta huɗu. Ita ce me? Ma'rifatun nasikh wal mansukh min al hadith.
Don haka a cikin waɗannan karatuttuka da za mu zo mu fara na Sharhu Sunna insha Allah, idan har ka ji mun ce maka hadisi an shafe shi, to gaskiya ba mun ci tuwo ne mun ƙoshi kawai mun bugi hadisin mun ce an shafe shi ba. Sai mun kawo maka dalilai na ilimi waɗanda za su tabbatar da cewa an shafa hadisin. Ko kun fahimta jama'a? Amma ba haka ba, kawai ka dubi hadisi kawai ka ɗirka mishi bindiga ka ce an shafe shi, za ku haɗu da manzon Allah a filin alkiyama. Misali, hadisin ƙaho, hadisin ƙaho da watan azumi, hadisin ƙaho da watan azumi, wanne ne ya shafa wani? An hana yin ƙaho da watan azumi ko ba a hana ba? Ga Annabi ya ga, sallallahu alaihi wasallam, wani ya ne wani ƙaho a Baƙi, da wanzamin da wanda ake wa, sai Annabi ya ce aftar alhajim wal mahjum. Da mai yin ƙahon da wanda ake wa, azumin su ya karye. To kuma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi a cikin watan azumi, kuma Annabi an mai ƙaho. To yanzu me zaka ce? In dai ka fahimci darasin da nake tun ɗazu, suna karo da juna? Ba sa yi, ba sa yi. Me yasa? Saboda waccan magana Annabi ce aftar alhajim wal mahjum, wannan kuma fa aikin Annabi ne, don haka maganar ma karo bata taso ba. To yanzu wanne ne muhkami a ciki? Wanne ne zai aiki yanzu? Da wanne za a aiki? Shine ƙaho na karya azumi. To sai kuma suka fara tawili. To in aka ce ƙaho na karya azumi, sai in ƙahon zai jikkata mai azumin, sai in kaza, sai in kaza. To wannan kuma za mu zo mu tattauna dangane da, ku riƙe min wannan misalin, za mu zo za mu ainihin tattauna dangane da amfani da sharhin hadisi. Dan har yanzu ba mu zo matsalar kuma ya ake gane sharhin hadisi ba. Yanzu wai ana maganan ne tukuna menene zai taimake ka game da, wato kamar misali jama'a, bakanike ne sai zo zai wanke rigar shi. Ina ga abu na farko da bakanike ya kamata ya yi, ya caje aljihon wannan riga, duk wata sufana da wani plug ya ciccire tukuna. In ba haka bai karmatsa ta a cikin ruwa, ƙarshe zai samu wata waya da ya goge plug da ita ta cake shi. Saboda haka yanzu abin da muke yi fa tukuna, har yanzu ba a fara maganar sharhin hadisi ba. Ana maganar yanzu akwai wasu abubuwa da ya kamata ka duba tukuna kafin a fara maganar sharhin hadisin. Su ne ka dubi hadisin ya inganta? Shin hadisin akwai wani wanda yake karo da shi, ko kuwa hadisin shi kaɗai ne a fagen? Shin wannan hadisin ya kuɓuta daga wanda ya shafe shi, ko kuma shi ya shafa wani, ko an shafe shi? To sa'an nan sai kuma mu tsallaka zuwa magana ta gaba, ita ma har yanzu fa ba a kai ga sharhin hadisi ba. Ita ce ad-dabit al-khamis, ma'rifatu asbabi wurudil hadith. Sanin dalilin da yasa Annabi ya faɗi hadisi zai taimake ka wajen kai wa hadisin fassarar da ta dace. In ba haka ba, za ka je ka ɗauki hadisin ka faɗaɗa fassarar shi, ka shigo da abubuwan da ba su a cikin hadisin. Misali, wani hadisi da wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum. Wannan hadisi sahihi ne, Muslim ya fitar da shi. Annabi wata rana ya ce ku kuka fi kowa sanin al'amuran duniyanku. To yanzu wannan hadisin ya nuna Annabi ba ruwan shi da abin da ya shafi harkar likitanci, ba ruwan shi da harkar gona, ba ruwan Annabi da harkar siyasa, ba ruwan Annabi da harkar injiniyoyi, ba ruwan Annabi da duk wata harka. Abin da Annabi kawai ya sa gaba shine mai harkar lahira, harkar addini. Haka kake fahimta a hadisin ko? To kayi zuƙu, kayi zuƙu. Sai ka koma ka dubi me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisin, sannan za ka iya fassara shi. Wata rana ne suka zo za su kaɗa wa dabino kilili. Abin da ake nufi da kaɗa wa dabino kilili shine halittu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, komai da kuka gani namiji da mace ne, komai da kuka gani namiji da mace ne. Don haka dabino akwai namiji, dabino akwai mace, gwanda akwai namiji, gwanda akwai mace.
Haka gwaiba, haka mangwaro, haka komai, haka mutane, komai da ka gani. To wannan dabino, akan ɗibi hudar dabino, sai a je a zuba ta a jikin wannan hudar na macen dabino, ko kuma a je a datsu wani gefe nashi, sai a soka icen wancan dabino, shikenan wannan sai ya 'ya'ya. Tunda nan ba ƙasar noman dabino ba ce, maiwa ba za ku cika fahimtar wannan abun ba, amma dubi gwanda. Akwai gwandar da za a shuka ta, sai ka ga kawai tana ta yin huda, tana zubewa, sai ka ji Bahaushe ya ce namiji ce. Da za a ɗibo wata gwandar, a ɗibo hudarta, a zo a haɗa su, ko kuma yadda su masana za su ba da shawara ga yadda za a yi bayansu, ga yadda za a yi aurensu, to da sai ka ga wannan da hudarta ke zubewa ta koma ita ma tana 'ya'ya. A ƙarƙashin wannan, da Annabi ya ga za su yi haka, sai ya ce musu, "A ai ku bari, ba sai kun yi ba." To yanzu wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, tattaunawar farko da ta zo, shin Annabi ya faɗi wannan da wahayi ne, ko ya faɗi wannan da iyawa ce a matsayin shi na Balarabe, shi ma wanda ya san harkar noma? Alimamu Shaukani ya tattauna wannan a cikin littafin Irshadul Fuhul. Na tattauna wannan matsalar a muƙaddimar karatun littafin At-Tibbun Nabawi. Ku je ku nemi kaset ɗin. Takaitacciyar magana ita ce, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, to Annabi baya faɗi da ka. Kowace irin magana ce Annabi ya faɗi, wahayi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi. To amma kuma a cikin wahayi akwai abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga ibada, a cikin wahayi akwai abin da yake tafiya kai tsaye zuwa ga mu'amala. To yanzu wannan magana kaɗa kilili da za su ya ce ba sai sun yi ba, yana tafiya zuwa ga mu'amala ne. Sai ba su yi ba. Sai a shekarar sai dabino suka ƙi 'ya'ya. Da dabinai suka ƙi 'ya'ya, sai suka kawo kuka zuwa ga Annabi. Sai Annabi ya ce, "Antum a'lamu bi umuri duniyakum." To al'amuran duniyan ku farko dama ku kuka fi sani. Yanzu mai Annabi yake nufi? Ku je ku ci gaba da yi. Kenan wancan umarnin da ya bayar, tun da ya shafi abu ne na mu'amala, ashe ba lallai ba ne ɗabbaƙa shi, don ba ya tafi zuwa ga ibada ba ne. A ƙarƙashin wannan sai Annabi ya nuna, ai wannan al'amari ne dama naku na duniya, kuma kun san shi kuma kun saba, to ku je ku ci gaba da yadda kuka saba. To yanzu kaga wannan hadisin, gano wannan dalilin da ya sa Annabi ya faɗi, to zai taƙaita maka fahimtar hadisin ga iya abin da Annabi ya faɗi. Amma in ba haka ba, yanzu zaka ji 'yan boko daga cikin Larabawa na ƙasashen Masar da Siriya da har Saudiya, zaka je ka same su, da zarar malami wata magana wadda ta shafi allurar rigakafi, malami ya magana dangane da abin da ya shafi harkar noma, malami ya yi magana dangane da abin da ya shafi harkar lauyoyi, sai ka ji wani ɗan boko yana cewa bayan Annabi ya ce, "Antum a'lamu bi umuri duniyaku," ai ku malamai ba ku san al'amuran duniya ba, mutanen duniya su suka san harkar duniya. A'a, ashe kaga wannan hadisi ba yana nuna cewa Musulunci ba ruwan shi da harkokin duniya ba ne. Ko kun fahimta? Saɓanin yadda su 'yan boko suke kafa hujja da shi. In ka dubi Musulunci, surar da tafi kowace tsawo a cikin Ƙur'ani ita ce Baƙara. Ayar da tafi kowace tsawo a cikinta ta zo ne akan mu'amala, ba akan ibada ba, ita ce ayar ciniki, ayar rubuta bashi. Yanzu wannan irin addinin ne za a ce ba ruwan shi da masaniya game da harkokin yau da gobe? To ba zan tsawaita magana akan wannan ba, na yi magana akan wannan ran. Addinin Musulunci yadda yake magana akan ibada, haka yake magana siyasa. Yadda yake magana akan ibada, haka yake magana tattali, haka yake magana rayuwa. Na haka Musulunci yana da ta cewa hatta game da irin kalar rigar da za ka sa. Musulunci yana da ta cewa game da irin takalmin da za ka sa. Musulunci yana da ta cewa game da nau'in irin hijabi ta ɓangaren tsawo da kauri da faɗi da zubar shi ƙasa ko ɗagewar shi. Musulunci yana da ta cewa. Musulunci yana da ta cewa game da irin abincin da zaka ci da irin ruwan da zaka sha da hannun da zaka ci da yadda zaka sha ko ka ci a tsaye ko a zaune. Musulunci yana da ta cewa game da girman lomar da zaka saka a bakinka. Yanzu waɗannan abubuwan dukansu ba ibada ba ne. Musulunci yana da ta cewa game da yadda zaka sadu da matarka.
Musulunci yana da ta cewa game da yadda za ka shiga ban ɗaki. To yanzu addinin da yake da irin wannan shine za ka ɗauko wannan hadisin ka kafa hujja akan cewa wannan ya nuna babu ruwan musulmi da ai babu ruwan malamai da harkar da ta shafi rayuwar yau da gobe. Ko kun fahimta jama'a? Wannan maganar ina raddi ne zuwa ga 'yan boko, amma har da 'yan Arabiya. Da dama daga cikin 'yan Arabiya, tun daga malaman alarammomi masu karatun Alkur'ani har malaman fiƙihu da ke karantar da littafan hadisi da fiƙihu a zaure da Larabci, galibi sai suka ɗebe kansu game da duk wata harka ta duniya. Da haka in aka zo duk wani abu da ya shafi harka ta rayuwa, sai zama gaba ɗaya ba abin da za ka samu malami ya sani. Duk abin da aka zo sai ka ji yana hujja da waccan aya: ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Wannan Allah yana siffanta kafirai ne da yake cewa sun san zahirin rayuwar duniya, sun gafala game da lahira. Ka ji aibin kenan. Sanin zamani, sanin duniya, sanin me ke gudana a duniya ba shine laifi ba, amma ka san laifi shine sanin duniya ya sa ka gafala game da sanin lahira. Sanin duniya ya sa ka gafala da sanin lahira, shi Allah yake zargi a ayar. Don haka ustazai, ku tashi. Ka haddace Ƙur'ani, tafi ka je ka nemi admission ka karanta accounting, tafi ka je ka karanta geography, tafi ka business admin. Ustazai cikinku a samu lauyoyi, a samu injiniyoyi, a samu waɗanda za su ƙware game da harshen Turanci da Faransanci. Ustazai, ka je ka ga Abu Ishaq al-Huwaini al-Hijazi. Hijazi almajirin Albani ne, yana na yanzu kusan shekarar shi 60. Sai da ya ƙware, sai da ya masters akan yaren Spanish da yaren Faransanci. Balarabe ne ɗan Masar. Ya tafi Faransa ya je karatu, ya tafi Spain ya je karatu, ya ƙware. Sannan ya dawo ya zo ya zauna gaban Muhammad Nasiruddin Albani. Ya waye gari ya zo ya ƙware game da ilimin hadisi, har sai da takaitin Albani na da rai yana nuna shi, yana cewa duk abin da kuke buƙata in ban samu lokacin yi muku ba, ku tafi wurin Hijazi, Abu Ishaq al-Huwaini, ku tafi wurin Ali Hassan, ku tafi wurin Samir, ku tafi wurin Salim. Sai da ya zan annabi, sai da ya zan Muhammad Nasiruddin al-Albani yana nuna shi. A lokacin da Albani ke nuna shi, a lokacin bai wuce shekara 30 a duniya ba. Me kake tunani a yanzu? Za ka gan shi a cikin Kanatun Nas, wata tasha a kan Nilesat mai suna Kanatun Nas. Za ka gan shi yana karatun Sahihul Bukhari. Babban malamin hadisi. Sai da ya karanta littattafan hadisi da malamai suka rubuta tun zaman nan da har zuwa yanzu, ya rinka bi yana gano wasu kurakurai waɗanda suka yi, yana gyara musu. Don Allah, ko akwai wanda hannun shi zai kai ga littafin? Ga can jawon guda shida, yawa zaro ɗaya. Ka gan shi wannan littafin, shi kan shi wannan littafin sai da Malam Nasiruddin Al-Albani ya yaba mishi: Tanbihul Hajid ila ma waqa'a minan nazari fi kutubil amajid. Faɗakarwar da wanda ya hana idan shi bacci yake yi, wato ya hana idan shi bacci ne, ya bi littattafan hadisi kafta kafta ya ta karantawa tun daga ɗaruruka zuwa yanzu, ya rinka gano a wuri kaza wane da ya ce kaza kuskure ne, don haka sai ya kawo kuskuren da wane ya yi. Gashi: hukumuhu bi shuzuzhihi in kana min jihati infirad at-Tahawi bihi falaysa bi shay'in, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun. Qultu, sai Abu Ishaq ya ce: radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. Wane ne wannan kuskuren? Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, sharhin Bukhari. Maganar da nake muku ɗazu ga ta ita ce irin ta yake. Ya ce saboda idan mutumin kirki aka samu ya ruwaito hadisi amma hadisin ya zama shazzi, to ana karɓe. Wannan magana ba daidai ba ce. Sai Abu Isa haka ya ce: qultu radiyallahu anka, Allah yarda da kai, ala gafata mala, fa kaifa yakunu shadhu maqbulan? Ta yaya shazi zai zama abin karɓe? Wasmuhu yadullu ala rad. Ala gafata malan, sunan shi ma kadai yana nunin a watsi da shi. Wa halla qulta wa ziyadatu thiqa maqbula? Akramaka Allah, ai da ka ce idan mutumin kirki Ya ruwaito hadisi, sai aka samu ƙari a kan riwayar wasu mutanen kirki, sai a karɓa. Liyakuna kalamuka arja lil qabul, dan maganar ka ta zama za a sa ran ka sa ran a karɓe ta. Sai ce wa ma'rufun lil ai, gashi nan ta magana, ka gani, gashi nan shine akan haka mujalladi 6. Jama'a, kun fahimta me yasa na kawo wannan misali? Abin da yasa na kawo wannan misalin, kaga wannan littafin, wanda ya rubuta shi Balarabe ne, amma dan boko ne, hannun Turawa ya karatu, masters yake da shi a cikin yaren French da kuma Spanish. Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters. Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne, saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani, yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari: shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba, bai da waya saboda imani da takawa. Ko kuma ustazai 'yan takife kuna ƙara ziga shi, ai wane saboda tsoron Allah shi wai ko waya bai da ita. So kenan waɗanda ke da waya fa, kai da kake faɗin haka kuma kana da waya, me kake nufi? Kai baka tsoron Allah? Wannan duk munafunci ne jama'a, wallahi al'azimi munafunci ne. Ka takura wa kanka ga abin da ya daidai da zamaninka. Saboda haka ustazai, idan kuna so ku shiga harkar da'awa a wannan zamanin, kar ku sake a baku a baya. A matsayinka na matashi, ka yi ƙoƙari ko diploma nan ko ɗan fallon digiri ɗin nan ya zama kana da shi. Saboda me? Kai dai kaga irin guguwar da take kaɗawa. Shi yasa wata musiba da ake fuskanta yanzu, ban san ko jama'a sun fahimce ta ba. Mafi yawancin malamai da ba su yi karatun boko ba, da suka samu kansu a cikin suna ganin kaskanci ne, sai kuma suka jarabtu 'ya'yansu su yi boko. Don haka sai suka gafala game da 'ya'yansu su yi addini ma. Don haka sai ga da yawa malaman da suka shahara, sai ga 'ya'yansu ba san addini ba. Kawai abin da yake ba da muhimmanci shine 'ya'yan shi dai su yi boko, saboda shi yana ganin kaskancin da ya fuskanta na rashin boko, kada 'ya'yan shi su fada ciki. Sakamakon haka sai kuma gidan ya mutu. Gidan wane sai a samu dukansu 'yan boko ne gaba ɗaya, ba wanda zai iya karanta ƙawa'idi balle ahalari. Sharri ya faru. To don haka a tsaya a yi abin da ya dace tun san da ya dace. Abin da nake nufi shine tun daga nursery, primary, secondary, musanya za mu yi a samar da makarantu waɗanda za su karantar da boko da Arabiya. Ya zama yaro in ya tashi tafiya jami'a, duk abin da ya zaɓi ya karanta kawai zai iya karantawa. Amma yanzu ga su nan 'yan haya Islam ne, idan aka ɗauke su a kulliyatu shari'a a nan ABU, Faculty of Islamic Law, in aka ɗauke su ba sa iya copying. Don me? Ba sa jin Turanci sosai. Haka ne ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya. Mun yi karatu da su lokacin kusan shekaru 30, ba sa jin Turanci. Ɗan haya Islam ne, ya zo ya shiga zai diploma akan shari'a. Diploma akan shari'a kuma a ABU da Turanci ake lacca. Gwamma Jami'ar Bayero a da da na sani akwai wanda ake musu da Larabci, su ma yanzu ina tsammanin ba wannan, don dama lokacin su Shehu Umar ne suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki akan abin da ba ma faculty ɗinsu ba. Sai ce, "Yaro, dan ubanka dai za mu karantar da kai shari'a da Larabci za mu koya maka, ba za mu koya maka shari'ar Allah da Turanci ba." Iyo, malaminmu ne a gabanmu yake faɗi, mun sani ai. Shehu Umar, malami daga jami'a. Ina fata an gane. To a nan abin da nake so in ce shine, wannan shi yasa kuke ga akwai babban ƙalubale. Yanzu ka dubi yara da suke yin jama'atu, ɗalibai da suke makarantar ƙungiya haya Islam, Suna iya sarrafa Turanci yadda ya kamata? Akwai matsala. Waɗanda suke fitowa daga Katsina 'yan ɓangaren Arabiya da waɗanda suke fitowa daga Haɗeja 'yan ɓangaren Arabiya, akwai matsala. To amma wani abin sha'awa shine a Katsina akwai ɓangaren boko kuma Arabiya, a Haɗeja akwai ɓangaren boko Arabiya. To amma in ka zaɓi ɓangaren Arabiya zalla, sai gan ka tafi jami'a kuma baka jin Turanci. Don haka ina ba da shawara a yi ƙoƙari a samar da abubuwa guda biyu ga su kama haka. Abu na farko, a samar da makarantun firamare da nursery da secondary waɗanda za a haɗa karatun addini da na boko su tafi tare. Yaro ya ji Larabci gam, ya ji kuma Turanci gam a lokaci guda, ya san addini tsaf, ya san kuma sciences ko social sciences ko kuma art. Ina ba da shawarar Musulmi su yi haka, amma wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan irin makarantar ba za ta yiwu day ba. Wannan irin makarantar ba za ta yiwu a waɗannan makarantun da kuke biyan ₦2,000 ko 1,800 ba. Dole ne you must think twice. Ahlus Sunna Musulmi, ku sake tunani. Waɗannan makarantu da ake karɓan muku ₦3,000, kana murna wai ka haɗa wa yaro da Islamiyya kuma yana zuwa day, wallahi ba zai yi ba. Wannan sai an turke 'ya'yan Musulmi tun daga matakai na firamare har sakandare. In ba haka ba, wannan karatun ba zai yiwu ba. Dan da wanne za su ji? Da karatun ana yin shi langa da kafa ɗaya, ko kuwa da in sun dawo ga 'yan ƙwallo suna jiransu a anguwa, ga 'yan drama suna jiransu? To lallai ne a san wannan ƙalubalen. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, lallai ne makarantu irin namu ɗin nan su samar da cibiyoyin yin diploma wadda za ta share hawaye ga waɗannan ɗalibai da ke fitowa daga higher Islam, domin ABU ba ta da mafita game da su. ABU ta ɗauke ka ta baka shari'a, za ka yi shari'a and civil law. Za a samu wasu malamai waɗanda in suka yi lacca da Turanci ma baka fahimta, za su yi ta kyare ka aji, za su yi ta cin mutuncinka. To shawarar da nake bayarwa, makarantu irin waɗannan namu su ƙirƙiro da diploma. Amma sun ƙirƙiro da diploma, ga abin da za a yi. Na ɗaya, a ba da muhimmancin karantar da harshen Turanci ƙwarai da gaske a cikin shekarar nan 3, English language da English literature, sannan sai kuma karantar da shari'a da Larabci, ba da Turanci ba. Dama ya yi higher Islam, ya iya Larabci, yanzu Turanci ne bai iya ba. To in aka zo aka ce za a karantar da shi risala da Larabci, to za ta ƙara wa Larabcin shi armashi. To amma kuma ta ɗaya ɓangaren fa baya jin Turanci. To kuma in ya gama zai tafi ABU, za ta ba shi 200 levels. To in ya shiga 200 level baya jin Turanci. To a shekara 3 ɗin nan da zai yana diploma, to a samo malamai gogaggu na Turanci su koyar da shi English language, Turanci sosai da literature a cikin shekara 3. Sannan sai kuma shari'a ɗin da ya koya a ci gaba da karantar da shi ita da Turanci. To idan ya tafi ABU, zai je na ɗaya ya san shari'a, na biyu yana jin Turanci, to zai fama da menene? Zai fama da civil law ɗin ce. To tun daga Turanci, bayan kwana 2 zai iya copying. Wannan shine tsarin da ne mana a makarantar nan, wanda in Allah ya kai mu baɗi 2015, in Allah so za mu zo za mu fara diploma. Daga cikin ɓangarorin abubuwan da za mu akwai diploma in shari'a, insha Allahu. Diploma in shari'a, zallar shari'a za a karantar da kai da Larabci zalla, amma kuma za a samu gogaggun malamai su koya maka harshen Turanci a cikin shekara 3 ɗin nan. To in dai da gaske kake a matsayinka na wanda ya gama sakandare yake diploma, aka ce an shekara 3 ana karantar da kai Turanci, Turanci mai kyau, ba ɗan irin wanda za a jefa maka so ɗaya a mako ba. A ce a cikin kwana 6 kullum kana da kamar awanni 3 da za a koya maka Turanci a kwana 6. Ga assignment, ga littattafai, ga gogaggun malamai, ba za a yi magana da kai da Hausa ba, za ka ji Turanci mai kyau, insha Allah. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu zuwa wannan lokacin. Na haka jama'a, kun ji wannan shawara ce na kawo a cikin ƙarƙashin waɗannan maganganun da nake. Sai kuma mu sake ci gaba. Hadisin da shi ma wasu suke hujja da shi, a ƙarƙashin haka suke ƙirƙiro bidi'o'i masu yawa. Shi ma Muslim ya ruwaito shi, Annabi na cewa: "Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda ya kawo sunna kyakkyawa a cikin musulunci yana da ladanta, yana da ladan wanda ya aiki da ita har zuwa ranar alkiyama. Don haka sai ka ga mutum ya kirkiro wani zikiri, ko ya kirkiro wata addu'a, ko ya kirkiro wata sallah, ko ya kirkiro wani taro, ko ya kirkiro wani biki, sai ce ya kirkiro ne, sunna ce hasana fil Islam. Sai a ce mishi, a kayi kuskure, ka faɗaɗa hadisin fiye da yadda yake. A koma a ga menene yasa Annabi ya faɗi hadisin, zai taimake mu wajen gane ma'ana hadisin. Muna magana dangane da asbabul wurud, in ba ku manta ba. Sababu wurudil hadith, sababin zuwan hadisi yana taimakawa wajen a yi wa hadisin kyakkyawa kuma ingantacciyar fahimta. Wata rana ne wasu mutanen ƙauye musulmi suka zo wurin Annabi, yunwa ta kama su a ƙauyensu, wato annoba ta sauka, ba abinci, dabbobi sun mutu, ga fari, ga fatara, ga yunwa, rigunan jikinsu sun zo da su duk na fata, ya ɗan samu fata ya rufe, amma duk ko ina a yayyage. Sai hankalin Annabi ya tashi. Annabi ya shiga gida ya fito, ba shi da abin da zai ba su. Sai Manzon Allah ya ce, "Jama'a, ku tara wa bayin Allah nan sadaka." Can sai jama'a suka yi shiru. Sai Manzon Allah ya shiga cikin damuwa. Sai wani mutum ya miƙe, ya ciko hannu haka da sadaka, hannu har sadakar na zubewa, sai kawo, sai ya aje a tsakiyar masallaci. Yana fara kawowa, sai wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Sai fuskar Manzon Allah tana haske, sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi: "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah." Yanzu wannan mutum da ya fara kawo sadaka ya sunnanta wata sunna kyakkyawa. Da wane yana da 2,000 yana son ya kawo, yana shakka, sai ga wani ya dunkulo 700 ya bayar, ko Manzon Allah ya farin ciki. Kaga mai 2,000 sai tashi a guje, mai 3,000 sai tashi a guje. Wane da yana tunanin sadakan nan da ake nema fa buhu 2 ake nema, sai ga wani ya zo da mudu 1, Annabi ya yi murna da ita. To yanzu kaga wannan da ya fara irin wannan abin, to ya sunna wata sunna kyakkyawa a musulunci wadda dama akwai ta, wadda dama akwai ta. To abin da hadisin yake nufi kenan. A ƙarƙashin haka, ba za ka je ka ƙirƙiro wani taron maulidi, ko ka je ka ƙirƙiro wani bikin shekara, ko ka je ka ƙirƙiro wasu zikirori, ko ka je ka ƙirƙiro wasu abubuwa, ka zo sai ka ce ai gashi Annabi ya ce man sanna sunnatan. A'a, abin da ya mutu in ka raya shi, shi ake nufi kawai. Abin da aka gaza yi wanda da akwai, sai ka zo ka raya shi, hadisi yake nufi, man sanna sunnatan. Yanzu kun ga sanin sababin da ya sa Annabi ya faɗi hadisin zai taimake ka ka gano hadisin ko? To malamai sun yi rubuce-rubuce da dama, hannuna ya iya kaiwa akan ƙwaya ɗaya daga ciki na makarantar nan da muke da su, wa ma aktharaha. Amma mafi girma daga ciki dai shine wannan, gashi mujalladi 3, Albayanu والتعريف في أسباب ورود الحديث الشريف. البيان والتعريف في أسباب ورود الحديث الشريف، الشيخ شريف إبراهيم ابن محمد ابن كمال الدين الشهير بابن حمزة الحسيني الحنفي الدمشقي. Ya rasu hijira na da 1120 daidai. Yanzu kusan shekarar shi 300 da wani abu da rasuwa. Wannan malamin shi ya zauna ya rubuta wannan littafi, Albayanu wa Ta'rif fi Asbabi Wurudil Hadith. Al-Imam Suyuti ma yana da littafi da ya rubuta, Ma'rifatu Asbabi Wurudil Hadith, ko makamantan haka. Waɗannan irin littattafan za su taimake ka duk lokacin da ka karanta wani hadisi ake ta taɓurza, shin hadisin nan yana iya ɗaukan wannan ma'anar ko baya iya ɗauka? Sai a ce a je a dubi me yasa Annabi ya faɗi hadisin. Misali, hadisin Umar, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Me yasa Annabi ya faɗi wannan hadisin? Sayyidina Umar shi ya ruwaito wannan hadisi, amma me yasa Annabi ya faɗi hadisin? Shine lokacin da Annabi ya hijira ya taho Madina, sai mutane sai suka fara biyo shi, mutanen kirki Idan suka zo su ko mutanen Madina, mutanen kirki, sai su ba shi mazauni, a ba shi jali, a ba shi rumfar kasuwa, a ba shi gona, kuma a ba shi mata ya aura. To da waɗanda suke 'yan duniya suka ji labari, in ka tafi Madina fa akwai mata, akwai gida, akwai gona, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Waɗanda ba su niyyar musulunci ba, sai mutum ya musulunta sai ya gudu. Sai Annabi ya fara ganin waɗannan irin manufofin sun fara bayyana. Wato su fa ba musulunci ya kawo su ba, abun duniya da ake bayarwa. A Makka ɗan tasha ne, ba da aikin fari sai na baki, yawo yake yana shan burkutu, yawo yake yana 'yan sace-sace. Sai ji in ka je Makka za a baka gida, Madina za a baka gida, za a baka shago, za a baka jali, za a baka kaza, za a baka kaza. Yanzu kafirai su ne muku haka ko ba sa yi? Suna yi. Ga musulmi na zaune cikin ku da yunwa da talauci, imani ya riƙe shi. Sai wani inyamuri sai ya zo ya musulunta a gabanka, sai a tara mai 100,000. To wani inyamuri yana ce yana fama da bashin 7,000, sai wancan ya je ce mishi kyadun kaga 100,000. To me zai biyo baya? Shi ma sai zo ya ce shi ma ya zo zai musulunta. To da Annabi ya fara ganin irin wannan shine sai miƙe ce, innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan muqaddima ce. Ayyuka na tafi da niyoyinsu ne, kuma kowane mutum zai samu lada ne gwargwadon irin niyyar shi. Wannan muqaddima ce. Sai ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirar shi ya taho ne zuwa ga Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijirar shi ta tabbata kamar yadda ya yi ta ga Allah zuwa ga manzon Allah, ta tabbata. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, wanda ya hijira dan ya samu duniya ko dan ya auri wata mace, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Me yasa Annabi ya ƙara da ila duniya kuma sai ya ƙara da aw imra'atin? Saboda an samu wani wanda shi yana neman wata bazawara ne, sai ta musulunta. Da ta musulunta ya jarabtu da santa, amma baya son musulunci. To yanzu saboda santa sai musulunta kuma yi hijira. To kun ga yanzu sanin dalilin da ya sa Annabi ya faɗi wannan hadisin zai taimake ka wajen ka gane hadisin ya takuru ne akan abubuwa biyu rak. Abu na farko shine hadisin yana magana akan niyya, tsarkin zuciya. Abu na biyu shine hadisin yana magana akan niyya, bambance ibadoji. Niyya, tsarkin zuciya, ita ce duk abin da za ka yi, kai don Allah, kar kai saboda wani. Sannan hadisin ya zo don ya bambance tsakanin nau'in ibadoji. Yanzu da sallah azahar da sallar la'asar, menene yake bambance su in ka dube su? Niyya. In ba haka ba irinsu ɗaya, sai ko lokacin da ake yin su. Amma karatun da raka'o'in da komai, menene bambance su? Niyya. Ko an fahimci wannan? To yanzu za ka iya zama ka wanke hannunka tsaf, ka wanke fuskarka, ka shaƙi ruwa, ka yi komai, kuma wannan ba alwala ba ce. Me yasa? Saboda ba kai niyya ba. Ta zama mai, ta zama kwaskwarima. Irin wannan da kai ba alwala ba, in kuma ka zo kai niyya ka yi ta fa, sai kuma ta zama alwala. To kaga ana amfani da wannan hadisi ne kadai wajen tabbatar da tsarkin zuciya da kuma bambance ibadoji. To iya abin da hadisin ya zo ya bayyana kenan. To idan yanzu ka buɗe wannan hadisi ka bashi ma'anoni irin yadda za ka ga 'yar boko ta je ta ƙona kanta, ta fito da kanta cikin jama'a. 'Yar boko musulma sai ka ganta da gyale. In ka ce mata, "Hajiya, hijabi fa?" Sai ta ce, "Ai Annabi ya ce innamal a'malu bin niyyat, a in attaqwa hahuna." A innamal a'malu bin niyyat tukuna, innamal a'malu bin niyyat. Tana son ta nuna maka wannan aikin da ta yi, niyyata Allah yake duba. To shine sai ta kawo wancan hadisi, sai ta mara, ai Annabi ya ce attaqwa hahuna, ai tsoron Allah a zuci ne. To niyyata Allah yake kallo, ba hijabi na ba. Daga nan sai ka ji ta fara zagin masu hijabi.
Masu hijabin guda nawa ne suke karuwanci, guda nawa ne suke shiga suke sata, masu hijabin kaza, masu hijab, sai ta kawo maka. Don haka hijabin ba shi ba ne. A'a, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zuciyarku da ayyukanku ne, ba zuciya kawai Allah yake kallo ba. Ba zuciya kadai Allah yake kallo ba, yana kallon zuciya da aiki ne. Abinda hadisi yake cewa, Allah baya kallon jikinku da surarku. Dogo ne kai, fari ne kai, ƙato ne kai, kana tafiya kana wani lallan kwashewa don a ce bawan Allah ne kai, ƙarya ne. Zuciyarka da ayyukanka na ibada Allah yake kallo. Ashe in kun fahimci wannan da kyau, yanzu hadisin innamal a'malu binniyat za a iya hujja da shi a je kawai ai mugun aiki amma a ce ai niyya ce ake kallo? To kun ga daga nan za ku gane irin gwagwarmayar da ake sha da 'yan boko. To duk wanda zai malanta a Kaduna da duk wanda zai malanta a Abuja ko, to ya sha alwashin zai buga da irin waɗannan. Ranar Kirsimeti za su kwashi 'ya'ya, za su je za su kai 'ya'yan coci, za a yi celebration, za a yi kaza, za a yi kaza. Kai malami da kake karantar da 'ya'yan Ƙur'ani, in ka zo ka ce, "Hajiya, wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, ya za ku ɗibi 'ya'yan musulmi kuma waɗanda ma muke karantarwa ku je ku kai su bikin arna?" Zai ta ce a ita ba ta son zafin addini. Ba ku malamai ne kuka ce Allah yana kallon zuciya ba? Ai innamal a'malu binniyati. Ai da muka je wurin niyyar mu Allah ya san musulunci ne. Ƙarya kike hajiya, wallahi maƙaryaciya ce ke, kuma ke ba malama ba ce. Waye baki izinin ma ki ja hadisin? A ina aka yi miki izinin ki ja hadisin ma balle ki hujja da shi? Saboda haka idan kun fahimci wannan da kyau, ma'arifatu asbabi wurudil hadith na da matuƙar muhimmanci. Jama'a, kun fahimci haka? To ina son don girman Allah ka dubi da yawa daga waɗanda suke mummunar fassara ga hadisi, za ka gane rashin sanin sababin zuwan hadisi yana taimaka musu. Misali, hadisin jilsatul istiraha, riwayar Malik ibn al-Huwairis wadda ta zo cikin Sahih al-Bukhari. Malik ibn al-Huwairis ya ce shi matashi ne, da shi da 'yan uwan shi matasa da suka karɓi addinin musulunci daga garinsu can cikin ƙasar Iraq. Sai suka yi shawara su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Basra. Da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da su, ya kuma fahimci sun karantu kuma sun koya kuma sun ɗauki hannu, kuma sai ga sun fara sha'awar su koma gida. Sai ɗan zauna da su, ya hira da su. "Kai wane, ewa ka baro a gida ne?" Wannan ya ce, "Na baro mahaifiyata." Wannan ya ce, "Iyayena." Wannan ya ce, "Ni na yi auren fari." Duk dai suka baiwa Annabi amsa. Sai Annabi ya ce, "To ku koma ku yi sallah kaza lokaci kaza, sallah kaza lokaci kaza. In kuka zo za ku yi sallah, ku samu wane ne wanda ya iya kiran sallah, yake da daɗin murya, ya kira muku sallah. Sannan in za a yi sallah, a samu wane ne ya fi iya karatun Alkur'ani, shi zai limanci. Sannan in kun je, duk irin sallar da za ku yi musu, to ku yi musu irin wadda kuka ga ina yi." Shine sallu kama ra'aytumuni usalli. To yanzu hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli shine fa hadisin jilsatul istiraha. Hadisi ɗaya ne, ba hadisi biyu ba ne, hadisi ɗaya ne. Mun je wurin Annabi da ya mana nasiha, ya ce mu je misal. Malik ya ce da muka dawo garin mu, sai muka rinka kewaye masallatai, lokacin sallah da ba lokacin sallah ba, sai mu je mu ce, "Ku tashi mu koya muku sallah. Mun zo daga wurin Annabi ne, Annabi ya koyar da mu sallah, kuma ya ce mu rinka yi muku sallah irin wadda muka ga yana yi." Malik duk inda ya zo zai sallah, yana saurayi ɗan shekara 22, sai ya jilsatul istiraha, sai ya ce haka Annabi yake yi. Yanzu sanin dalilin wannan hadisin zai taimake ka ka gane ashe sallu kama ra'aytumuni usalli da jilsatul istiraha dukkan su hadisi ɗaya ne. Kenan bayan Annabi yana yin sallah da jilsatul istiraha, ya yi umarnin duk wanda zai yi sallah ya yi da ita a cikin wannan umarnin.
Saboda ga yadda suka ga yana sallah, kuma ya ce su je su yi, kuma da suka je suke yi. Har mai riwaya hadisin yake cewa sai na ga Malik ibn al-Huwairith sai ne mana sallah irin ta limamin nan namu, Amru dan Salama. To Amru dan Salama kuma sai a koma a binciki tarihin shi, tun yana shekara 6 ko 7 yake limanci, har sai da ya kai shekara 80 da wani abu yana limanci, kuma aka ce irin sallar da yake yi kenan. To yanzu duk in ka har haɗa waɗannan abubuwan, waɗanda daga ciki ka ji dalilin da ya sa Annabi ya umarni da su yi sallah irin tashi, yanzu kai ba yadda zai halatta maka ka ce wai dan kaɗai an ce jalsatul istiraha nafila ce, saboda haka wata ran ba za ka yi ta a sallah ba. Kaɗa yatsa da ɗaga yatsa a sallah ba nafila ba ne, ba mustahabi ba ne? Kullum ba ka yi a sallah? Ɗaga hannunka da kake wajen kabar harama shi ma mustahabbi ne, amma kullum kana yi a sallah. To jilsatul istiraha ita ma mustahabbi ce, kullum sai ka yi ta a sallah. To kaga me yasa waɗanda suka karanta hadisin "Sallu kama ra'aytumuni usalli" ba su yi mishi wannan fahimtar ba? Saboda ba su san sababin zuwan hadisin ba. Don haka ma'arifatu asbabi wurudul hadith na da matuƙar muhimmanci wajen ka gane kyakkyawar ma'ana ta hadisi. Jama'ar musulmi, bayanai sun yi bayanai, ga kuma lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan. In Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala, za mu zo za mu yi sharhin gaɓoɓi guda biyu da suka rage, su ne: الضابط السادس معرفة غريب الحديث، الضابط السابع فهم السنة كما فهمها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، الضابط الثامن الرجوع إلى كتب الشرح. Gaɓoɓi uku suka rage, jama'a. Na yi muku alkawarin Allah kai mu gobe zan zo in ƙarasa bayanai a kansu waɗanda za su taimaka ka iya fahimtar hanyoyin da mu ahli sunna 'yan salafiya muke bi wajen fahimta hadisi, wanda wannan zai taimake ka. Mai yiwuwa ka taɓa jin wani ya karantar da Bukhari, mai yiwuwa ka taɓa jin wani ya karantar da Sunan Abi Dauda, mai yiwuwa ka taɓa jin wani ya karantar da Umdatul Ahkam, mai yiwuwa ka taɓa jin wani ya karantar da Riyadu Salihin. Amma kullum tambaya ka shine, wai shi Albani me yasa in ya zo nashi karatun sai ya sha bamban da na wasu? To na farko dai Albani ba zai iya gaya maka me yasa su suke nasu ba, amma Albani zai iya gaya maka kaji a bisa ka'idojin da yake bi wajen fassara hadisan shi. Duk hadisin da Albani zai zo ya karanta maka, sai ya yi ƙoƙarin ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin. To kaga kuma ɗabbaka waɗannan ƙa'idojin, na ɗaya suna buƙatar wadataccen lokaci, na biyu suna buƙatar ɗabbaka su ƙa'idojin akan hadisan, to suna buƙatar nazari, suna buƙatar kayan aiki, su ne littattafai, sannan kuma suna buƙatar komawa zuwa ga Allah. Don barin gaya ma, wallahi jama'a, wani littafin ka gana ɗaga shi a nan ko rabona da shi ya wuce shekara 20. Na karance shi, na aje shi, amma in Allah ya so buƙata na kama ni ko na san shi nake buƙata, na san kuma zan zakulo abuna kuma zan buɗe kawai, zan tafi inda nake so in duba. To kaga anan yana buƙatar komawa ga Allah, wato kullum sai ka ne kana neman agajin Allah. Ya Allah, abin da na karanta, Allah ka riƙe mini shi. In ba haka ba, zan baka mamaki in na ce maka duk littafin da ka ga na siya na sake maimaitawa, ina sane. Ban taɓa siyan littafi na sake maimaita shi ba da kuskure, ban taɓa yi ba. Da kuskure na ce maka, ban taɓa yi. Duk littafin da na taɓa siye, ni na san na siye shi. Kuma ina siyan littattafan nan tun 1978, amma duk littafin da na siya, in Allah ya so, ni na san na siye shi. Girma ne da ya fara shigowa yanzu ma nake manta nawa na siya, amma da har kuɗin da na siya da inda na siya, wallahi ina tunawa. Amma har yanzu duk littafin da na kalla nan, da dama cikin guda 10 ina iya gane guda biyar ina ne na siyo su, ko ina na siye su kuma a duniyan nan ina iya tunawa. Sannan ina karanta abuna ina iya ganewa. To kaga wannan ko, wallahi zama nake rinka roƙon Allah. In na karanta abu sai ka jinna cewa, "Allah, ka riƙe min wannan abin da hannunka na dama." Wannan shahararriyar addu'a ce gare ni. Allah, ka riƙe min wannan abu don girman Alƙur'ani. Ya Allah, ka dubi farar manufata, Ina son in wa annabinka hidima ne, ka taimake ni in iya halarto da wannan abin duk sanda nake so in halarto da shi. To don haka kaga kana buƙatar ka je a koya maka, kana buƙatar kai kuma ka samarwa da kanka lokacin nazari da bincike, kana buƙatar kuma ka iya ɗabbaƙa nazari da bincike ɗin akan abubuwan, sannan kana buƙatar ka rinka komawa ga Allah. Saboda haka duk wata magana da kake jin ina faɗi a nan wadda za ka ɗauka ko izgilanci ce, wala ba na nufin izgilanci ga kowa, ko nuna cewa ni wata tsiya ne, wallahi ba wannan ce manufata ba. Amma kalmomi suna iya bayyana a zuciyarka da gwargwadon yadda ka fahimce su, amma kuma mai kalmomin yana da uzurin ya bayyana maka ga manufashi. To in kuma ka saba wa manufashi, ka fahimci wani abu daban, to kuma wannan ya rage maka naka. Saboda haka ban taɓa wata magana don in nuna ni ne wane ba, don in nuna ji da kai, amma ta iya yiwa kalmomi na su fassaru haka a zuciyarka, amma ba manufata kenan ba. Kullum ne ina komawa zuwa ga Allah ne, ba don komi ba, ina duba menene tarbiyyar magabata. Bello ya taɓa tambayar Shehu ya ce, "Baba, na ga duk sanda ka taho daga gida baka tsayawa ko ina, amma kana dab da zaka shiga zauren karatu sai in ga ka tsaya kana addu'a. Don Allah, wace addu'a kake?" Bello ya tambayi Shehu wannan. Na kawo muku wannan tarihin a cikin laccata Jihadin Ɗan Fodiyo Ba Hawan Daushe ba Ne. Sai Shehu ya ce, "Ina roƙon Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki, abin da na zo zan karantar da ɗalibai na, Allah ka taimake ni wajen iya isarwar, sannan Allah ka taimake ni su almajiran su fahimci abin da na zo karantar da su." Wannan ka koma cikin Alkur'ani ka dubi mai Allah yake cewa game da wa? Game da Annabi Musa da Harun. Menene addu'arsu? Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ashe annabawa da kansu a fagen addu'a, a fagen da'awa, addu'a suke. Ya Allah, ka taimake ni su fahimci maganata. Ya Allah, ka haɗa ni da mataimaki, shine ɗan uwana Harun. Wannan addu'ar Musa kenan. Don haka ku rinka yin addu'a. Duk abin da ka karanta, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, wannan abin da na karanta, don girman ka Allah ka sa an fahimce shi. Ya Allah, duk lokacin da nake buƙatar shi, Allah ka tunasashe ni shi. Shikenan. Shi yasa sai ka ga tsidib wani lokacin da rana tsaka sai ga na shigo nan ina tsintsintar littattafai. Na zo kan wata matsala ne kawai sai kwakwalwata ta tuno mini ina buƙatar in duba Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, ina buƙatar in duba Targhib wa Tarhib na Munziri, ina buƙatar kaza. Saboda me? Saboda kafin wannan lokacin na karanta. Wannan ma wani abu ne wanda ya kamata ka sani. Ba ranar gini ake zane ba, ai ba ranar buƙata, ba ranar tafiya ake fafa gora ba. Idan ka sai littafi kafin ranar da matsala za ta kawo kan shi, ya kamata ka karance shi tsaf sai ka aje shi. To ran da buƙata ta kawo shine sai ka kai hannu sai ka ɗauko. In ba haka ba sai ka tara littattafan, ka je ka yi hayaniya ko sai wani ya biyo hayaniyar ka sai ya zo a ɗakinka sai ya zo ya zaro maka. Haka muka yi da wani tsohon principal wanda ƙarshe a unguwar ya zauna. Ka je makabarta, aka zo za a saka yarinya mace a kabari. Na ce, "Jama'a, cikin wane ne jiya bai kwanta da matar shi ba?" Sai kawai sai hau faɗa, wai shi ya zauna a ƙasar Masar. To ko shi ne Husni Mubarak? To ina ruwana? Wai kawai shi ya zauna a ƙasar Masar, bai taɓa jin wani malami ya yi irin wannan ba. Sai na ce, a Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine yake faɗin wannan hadisin, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Almuhalla ta al-Imam Ibn Hazm. Shi ya karanta Bukhari bai gani ba. Sai na ce, a ka karanta. Ran nan na zo wucewa ƙofar gidan shi dan isgilanci, wai sai ce mu, "Ya walad, ya walad, wai kai yaron nan, zo ga Bukharin, zo ka buɗo mini." Kawai ina yin haka kawai sai na buɗo mai shi. Wai kuma sai ce, "To hujja kenan?" Sai na ce, a ita kenan mana, amma dai na faɗa ta tabbata. To kaga zaman da ya ƙasar Masar aikin banza ne. Saboda haka kun gani jama'a, idan ka karanta, ai in ka sai littafin sai ka karanta. Da wannan ne nake ganin aibin ɗaliban ilimi a wannan zamanin. Sai ka ga ɗalibi, ga littattafai a nan jama'a suna jiran ku ne ku karanta.
Wai kai kuma kana gaban makarantar nan kana wasa da handset ɗinka, kana ta duba waye ya abin nan, ka sanya wani shegen abu a kunne, wai kana jin wa'azi da aka yi a ƙasa kaza. Allah ya saka maka da alheri, amma ka yi kuskure, domin kai yanzu ba wa'azi kake buƙata ba fiye da karatu. Ana son ne kai ka ginu, ka ginu yadda nan gaba kai za ka yi wa'azin. So akwai abubuwa da shaidan yake bullo maku. Ku je ku karanta littafin Ibn al-Jauzi, Talbisu Iblis, da littafin Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Malaman suka ce idan shaidan ya gane idan an kira sallah ka taho sallah za ka samu sallah a kan lokaci, ana kiran sallah sai ka ji wata aya mai daɗi da ka manta ta, sai ka ji ka tuno ta, sai ka fara tilawa. Sai kuma kawai sai ka ji ta kakare maka, sai ka ɗauko ƙur'ani sai ka gano ta har a yi sallar. Sai shaidan ya riya maka, to ai ƙur'ani kake dubawa, to ai ƙur'ani na gaba da komai. A yanzu da ka kira sallah ko sallar ce take gaba. To shine shaidan ya mai da kai sakarai kenan, yayi wasa da hankalinka. Saboda haka a lokacin da zaka je ka sanya karatun Hamawiyya ko tafsirin Malam Ja'afar a cikin CD kana ji, kai shaidan ya bullo maka ta nan ne, saboda ya gane in ka je kana nazari cikin littattafai nan gaba kai ne za ka yi tafsirin, to sai baka a matsayin mai saurare. Eh wallahi, madakhil masayidu shaitan, fatsa yarfe na shaitan ne da yake watsawa yake kamo mutane. Ibn al-Jauzi Abdurrahman cikin Talbisu Iblis ya ce idan kai alaramma ne, shaidan ba zai bullo maka ta karatun hadisi ba, zai bullo maka ta Qur'ani ne. In kai malamin hadisi ne, ba zai bullo maka ta larabci ba, ta hadisi zai bullo maka. Saboda haka ku lura da kyau, kowa ya natsu, ka dubi menene ya dace a san da ya dace. Ran nan na tara maza da mata nan ne musu nasiha. Kai ɗalibin ilimi ne? Ke ɗalibar ilimi ce? Eh. To ki rinka tashi da wuri saboda aiki ya ƙaru. Ƙarfe 6:30 muke karatun fiƙihu a nan, a tashi ƙarfe 7:30, a sake tafiya, a sake dawowa, a zo a yi ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, a sake tafiya, a zo a yi tsakanin magariba da isha. Ke matar aure ce, kina son ki zo karatun, kina son kuma ki wa 'ya'yanki wanka, kina son ki dafa musu abinci. To da kin saba tashi ƙarfe 7 ko? To yanzu ai ƙarfe 7 ba za ta yiwu ba. To ana tashi karatun Sharhu Sunnan nan ko, sai ki je ki rufe ƙofa kawai, sai ki kwanta, sai ki tashi ƙarfe 3 na asuba, ki dafa abinci, ki dafa wa yara ruwan wanka kafin sallah asuba duk kin gama wanke su. Ana sallah asuba sun ci abinci, kowa ya sa uniform ɗin shi. Sai ki ce musu lokaci kaza na yi ku wuce makaranta, ke kuma ƙarfe 6:30 kin taho. Kin ga kin iya managing abubuwan biyu kenan. To amma ko matanmu a arewa suna iya yin haka? Ba sa iya yi. Sakamakon haka ga sunan sun ainihin zama 'yan shekara 60 yanzu, da su aka fara islamiyya a makarantun Izala, amma da wahala cikin mata 100 wadda za ta iya karanta maka Ahalari a yanzu. Me yasa? Saboda sun shagaltu da yi wa 'ya'ya wanka, sun shagaltu da dafa wa 'ya'yan abinci. Allah ya sa 'ya'yan ma da sun zama 'yan kirki, sai kuma suka taso suka zama 'yan iska. Ku je ku bincika ku Ahlus Sunna 'yan uwana, 'ya'yanku a cikin anguwanni su ne na gari ko su ne 'yan iska? Ku je ku bincika, ba sai kun bani amsa yanzu ba. Wannan wahalhalun da iyayensu suka yi ta yi da su bai amfana musu komai ba, bai amfana a iyayen ba. Sai aka yi harhuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Shi bai yi karatun ba, ita ba ta karatun ba. Amma da ta iya managing wannan yanayin, ta tashi da wuri-wuri, ta dafa abinci da wuri, ta yi wanka da wuri, ta yi komai da wuri, sai zama ba abin da zai kubuce mata. To da sai ka ga in ma ɗan ya tashi ya zama ɗan iska bai karatu ba, sai ta ce shege baka cuce ni ba, ni na yi. To amma yanzu ku dubi me yake faruwa. 'Ya'yan ba sa karatun, uwayen ba sa karatun. Saboda me? Saboda tana son ta zo makaranta, kuma tana son ta dafa abinci, Ta kasa haɗa abubuwan guda biyu. Sakamakon haka sai ta ba da muhimmancin dafa abinci. Muna nan muna karatun Risala, muna nan muna karatun Askari, muna nan muna karatun Ahalari, muna nan muna karatun Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, muna karatun Kitabun Shari'a na ainihin Ajurri. Manyan littattafan duniya waɗanda in kika iya su, duk inda kika je ke malama ce, ana karanta ana fassara miki da Hausar garinku. Nan da shekara 2 an sauke waɗannan littattafan, amma kin kasa managing lokacinki. Sakamakon haka kin zauna kin zama cook, kin zama kuku mai girki. Su kuma 'ya'yan fa, ki gama ciyar da su, su watse su zama 'yan iska. Jama'ar Musulmi, ina son ku yi nazarin waɗannan abubuwan da na faɗi, kuma kowa ya je gidan shi ya ga yaya zai yi ya gyara. Ga mutane nan, Inyamurai ne da Yarabawa, muna sayayya a wurinsu fiye da shekaru 20. Yau matansu ne lecturori a ABU da FCE da Polytechnic. Me yasa? Shi ya buɗe shago, yana sai da littafai, yana sai da biro, yana sai da kayan mashin. Matar kuma ya je ya auro ta, ta gama sakandare daga garinsu. To shi kenan, yanzu sai ce mata, to abin da za a yi, za ki shiga FCE, ki je ki yi NCE, ni kuma ina tsara shago. To yara fa? Sai ce a ki rinka tashi da wuri. Na haka sai ga ta tashi da asusuba, ta je ta gyara komai, sai ka ga ta fito. Ita ta wuce makaranta, ita ta tura yaran. Bayan kwana 2 yaran sun isa su yi wa kansu komai, sai ga tana ji da kanta. Wallahi gashi nan Inyamurin da nake gaya muku ran nan, yanzu matar shi PhD holder ce. Da ta gama PhD ɗinta har nan ta zo tana cewa to tana so ne in yi mata hanya a ɗauke ta aiki a ABU. Ga PhD ta ta gama. Amma wallahi ya zo da ita garin nan da kanta irin kan maza, kwaskwas ne a kanta. Ta gama sakandare tana hurhurarriyar ƙauye, amma yanzu PhD take da shi, tana lecturing kuma a FCE. Shi kuma yana nan yanzu yana ci gaba da shagon shi. ‘Ya'yansu kuma suna can Ingila suna karatu. A ina suka haife su? A Sabon Garin Zaria. Daga 2015 za a gyara wata doka saboda irinsu. Shine an haife shi a Sabon Garin Zaria, to shi dan Sabon Garin Zaria ne. Na haka ba wai magana ya tsaya ciyaman ba, har hakimi za a iya bashi. Za su yi law, za su yi act, za su yi doka, za su yi kwaskwarima wadda za ta yi haka. Saboda haka kuna nan an haife ku a Sabon Garin Zaria, ba ku tsinana komai ba, sai an taba ku: ku ne Hausawa, ku ne Fulani, ku ne Hausa Fulani, me za a gaya muku? Shikenan. A kasuwanci suna nan yanzu, ka shiga 'yan awo ka je ka ga su wane ne suka fi harkar wake a garin nan. To ku je ku yi nazari. Sannan ku shiga cikin jami'o'i. Wa ya hana ku? Ba wanda ya hana ku. Ku je ku ga in gari ya waye a cikin garin namu, cikin Zaria, samari irin ku, sai ga yaro ɗan shekara 22 ya je ya sa wata dabgegiyar riga, yana yawo kamar ɗan tantabara, wai ya zama maroki. Ya samu wasu 'yan awaki ƙwaya biyu ya siya a ya ɗaure a gida, ana ta murna cewa ya kama sana'a mai albarka. Kaga awakin shi biyu. Ɗaya kenan. Na biyu, ku kalli tashoshin talbijin, ku dubi abin da 'ya'yanku suke yi. Na rantse da Allah, jiya juya hannu ne kawai ina neman tashar labarai ta Channel News, zan ga labaran ƙarfe 10, sai hannuna ya kai kan wata tasha, ga 'ya'yan Hausawa samari kusan su 50 da yarinya ƙwaya ɗaya suna rawa da waƙoƙi irin na Indiyoyi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai matsala. Wannan yana reading yadda mustaqbal ɗinmu zai kasance. Ka je birnin Kano yanzu ka ji mecece atmosphere yadda take kewayawa. Yanzu samari kowanne zai shiga wannan rawa zai samu kuɗi. Zai maka ƙarya yana karatu, amma je kaka gani suna karatun. Za ta yi maka ƙarya tana karatu, je ka gani tana yi. Don wallahi barin gaya muku, wallahi ba zai iya yiwa ka karanta karatu karatu na haƙiƙa kuma kana drama ba. Sai dai in karatun akan drama kake, to za ni tatar da mu je mu. To kaga ko duk mai karatu akan drama ko Wallahi laisa min al'iri wala min nafir. Kakka ji tsoron shi, dan har abada ba zai zama wata tsiya ba. Ko da mishi mari in ka haɗu da shi, ba zai taɓa zama sufritandan 'yan sanda ba, ba zai zama DPO ba, ba shi da ma'ana. Waɗannan yara da na ga suna rawa, jama'a, kaf da na dube su a tsabar ido, ba wanda ya kusa da shekara 30. 'Ya'yanmu ne Hausawa, Fulani, Musulmi, 'yan arewa, tsakanin Kano, Zaria da makamantan wurare. Waɗannan yaran su ne ya kamata a ce suna karatun engineering, su ya kamata a ce suna karatun kaza, a daidai lokacin da ga tsaransu can su kuma su ne wa kansu faɗa suna karatu. Ba drama ce ba sa yi a America ba, ba drama ce ba sa yi a kudancin ƙasar nan ba, amma can duk wanda kuka ga yana drama to lalatacce ne, baya daga cikin waɗanda ake lissafawa. Mu kuma nan fa 'ya'yan mutane ne masu mutunci nagari su ne suke shiga. Me yasa? Ana samun kuɗi. To ba girin girin ba mai za a zo ran da za ta daina samun kuɗin, a lokacin kuma tsufa ya kama irinsu. Saboda haka ina ba da shawara, musamman matasa, kar ku yi wasa game da harkar karatu. Shi yasa ka ji kafin in fara karatu yau ne waɗannan maganganu da kaushin murya. Lallai ka dage, bayan karatu ba abin da za ka ci moriyarmu, iyakar karatu ne kawai za ka ci moriyarmu. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, idan ku Musulmi ba ku yi karatu ba, to irin waɗannan mashari'a, irin waɗannan projects nawa ko farawa aka yi. Yanzu na buɗe ƙofa ne. Wani matashi yana nan, shi ma yana cewa zai gina makaranta irin ta Albani. To nan gaba makarantun za su zo, za su zama da dama kenan. To za a zo ana neman suwaye za su karantar. Abin da ya faru a Malaysia kenan. Malaysia, Mahathir shugaban ƙasa ne, yana nan da ran shi, bai wuce shekara 60 a duniya ba. Nan Najeriya ya zo ya ce don girman Allah yana son rubuce-rubuce da 'yan Najeriya suka yi na thesis, na project da digiri da masters da PhD, yana so da Allah a tattara, a taimake shi, a bashi copy akan harkar kasuwanci da industrialization da noma. Yana so zai je da shi da masanan ƙasar shi su je su shawara, su yi nazari. Daga nan ABU da Ɗan Fodiyo da Ibadan da jami'o'in Ilorin aka ɗibi waɗannan aka bashi ya photostat ya tafi. Da ya je, suka je suka karanta ko sai su ga cewa ai wannan binciken da 'yan Najeriya suka yi ai ya fi ƙarfin ilimin masanansu, professors ɗinsu su iya fassarawa. Ba za su iya fassara ba, za su iya putting nashi in action ba, za su iya implementing ba. Wato an rubuta in an dasa bini da zugu, in an matse bini da zugun, za a iya juya shi ya zama kaza, zai zama man fetur, zai iya zama yogurt, zai iya zama kaza. Wani ɗan Najeriya ya yi bincike daga ina? Daga University Ibadan. To sun tafi da binciken sun karanta, wallahi sun kasa yi. Sai sake dawowa Najeriya, Mahathir ya sake dawowa ya ce don Allah a taimake shi da masana su je su fassara wannan abin, a karantar da mutanen shi, ya kafa masana'antu, a ga abin a aikace. Wallahi abin da ya faru kenan jama'a. Mahathir, ɗaya daga cikin implementers ɗin ko wani Bayarabe, Professor Aremo, musulmi ne. Wata 3 da ya wuce an yi hira da shi a tashar talbijin. Sai gashi ya zo ya kawo ɗan shi makarantar nan, domin 'yan uwan shi suna da 'ya'ya a makarantar nan. Sai gashi ya zo. Na ce, "Prof, na yi ta ganin ka a talbijin kana ta bayani." Ya ce, "A ƙwarai da gaske malam." Muka zauna muka yi hira kusan awa 3, nan ne yake juye mana waɗannan abubuwan. Ya ce thesis ɗinmu ne mu muka rubuta, suka zo suka samu photostat, suka je suka kasa karanta, suka kasa fassarawa. Ba fassara daga wannan ba ni bakin baka fassara ta dukan ƙato ba, ba ita ake nufi ba. Ana nufin saka abin a aikace, yi a aikace. Sai suka kasa, sai suka ce a basu malamai, aka basu, suka kafa makarantu, suka kafa ma'aikatu. Shine ya samar da industrial revolution, juyin juya halin da ya faru a ƙasar Malaysia. Sai ya zama juyin juya halin ya tsallake harkar kasuwanci da noma, juyin juya halin har ya kai zuwa ga me? Makaranta, ilimi. Waɗan duk yaron da ya je ya ce maka ya yi makaranta a Malaysia, tambaye shi azuzuwa nawa ne a makarantar. Flat ne za a samu ɗan ƙwaya ɗaya.
Sai a ce shine Faculty of Engineering. Sai a samu wasu ɗakuna, sai a ce shine Department of kaza. Su ne jami'o'in. Amma akwai masana, akwai practitioners, akwai waɗanda suka iya aiki a aikace. Don haka ga sunan 'yan Najeriya yanzu ina suke tafiya karatu? Malaysia. Amma ku duba, duk yaron da ya je Malaysia karatu, ka tambaye shi suwaye malaman. Hausawa daga ABU, Hausawa daga Dan Fodiyo, Yarabawa daga Jami'ar Ilorin da Ibadan, su ne malaman. Su kuma waɗancan 'yan Malaysia, 'yan Mali, yaran nasu, su kuma su ne da ƙasar, su ne da makarantun, su suke karɓan dalolin. Don haka ku dubi rashin, ban taba ganin rashin fasaha wanda ya tayar min da hankali irin wannan ba. Rubutun a nan aka yi, malaman na nan ne, ɗaliban daga nan suke tafiya. Abinda za ka ce, me ya hana mu a zo nan a yi mugunta? Yanzu muka ce za mu buɗe jami'a a nan, duk hasada sai ta dawo kai. Shikenan, ina tsallaka Malaysia yanzu na tafi, sai ka buɗe, su maraba suke. Jama'a, bara na je ƙasar Ivory Coast. Da labari ya yaɗu ga wurin masu mulkin, ga wani ya zo kaza kaza, sai aka turo min minista. Wallahi ya zo yana yi min tallan abubuwa ne na ci gaba ko, amma sai da ya rinka guntsa min bakin ciki. Kun san me yake cewa? An ce kai malami ne, zo ka kafa makaranta a nan. An ce kai ɗan kasuwa ne, ka zo ka yi masana'antu a nan. Za mu baka fili kyauta, kuma ba wanda zai tsangwame ka, ba hasada, gwamnati za ta goyi bayan ka saboda ci gaba ne, ka zo nan. Baya jin Turanci sosai, Faransanci yake ji, so Turancin broken broken yake. Come, come and invest here. No one will do wicked, no wicked, no bad. You no go see bad thing, no bad thing. Good, good. Come build school, come and build mosque, come and pray, no problem. Wallahi jama'a, minista ne aka kawo mini. Sai zo kashe gari da mota, ya ɗauke ni yana kewaya da ni inda ake tabarmi, inda ake abubuwa. Ya ce, ka gani, duk ba 'yan ƙasa ba ne. Har muka je wani wuri, sai ɗayan ashe Balarabe ne, sai na ji suna Larabci. Da na ɗan juya min shi kenan, ya nemi abin nan irin kwarori ɗin nan, shine yake kamfanin tabarma inda suke atamfa da ake cewa 'yar Cote d'Ivoire, yar duka gashi nan ba 'yan ƙasar ba ne, ƙasarsu ta ci gaba. Saboda haka wannan gyaran da muke.